أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya a daidai wannan lokaci mai albarka a yau ranar Alhamis, domin tattaunawa da kuma gudanar da wani takaitaccen karatu wanda munasaba ya ɗago shi, da kuma isar da saƙo wa ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙari wajen yaɗa da'awa, amma a bisa wata tafiya karkatacciya, wanda bil haƙiƙa akwai wani saƙo da na ga yana yawo. Mutane za su ga kusan na ɗan canja maudu'i ɗin. Akwai saƙo da na ga yake yawo wanda shi ɗan uwa Muhammad bin Muhammad Suleja ya fitar da wannan saƙo, yake yin ishara, wanda wasu 'yan social media suka yanke maganansa suka yada, inda yake cewa idan ka bi Sheikh Jafar wuta da ka je, idan ka bi Sheikh Albani Zaria wuta za ka je, idan ka bi Haifan wuta za ka je, idan ka bi Dr. Idris ma wuta za ka je. Aka yanke daidai wannan waje aka yada shi. To, fil bidaya, a farkon lamari, wannan saƙon na fara samu. Daga baya, bayan na tura sako da kuma saboda wasu fahimtoci da yake da su da wasu matsaya da yake da su akan wasu malaman sunna, wannan dalilin ya saka na ga cewa to gaskiya bai kamata a yi shiru akan wannan saƙon nashi da ya fita. Daga baya akwai wasu 'yan uwa da yawa waɗanda suka kira ni. Akwai kaman wani wanda ya kira ni daga Suleja, muka yi magana da shi, yake cewa maganan yankewa aka yi. Akwai maganan da ya ɗauko wanda kuma ya tura mun asalin clip ɗin na bibiya. Bayan na bibiya abubuwan nashi, na ga bayani ne yake akan al-isma inda ahli sunnati wal jama'a, cewa ahli sunna ba wani malami waɗanda suke bi, abin nufi suke bin sa wannan malamin, wanda idan ka bi shi, ko Sheikh Jafar ko Albani, ka bi shi ka ƙyale sunnan Annabi, da ka wuce wuta. Wannan magana haka take qat'iyyan. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Wannan maganan haka take. Wannan ita ce aqidan duk wani ahlus sunna, ba wani malami wanda mu muka amince za mu masa da'atun amya. Wannan aqidar mu ce. Kuma ka duba littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na babban malami Ash-Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Amma abin da yake tabbatacce shine akwai wani ƙanshi na wata bala'ayyar aƙida da take yunkurin tasowa dangane da wannan bawan Allah. Dalili shine kamar sati 3 baya, akwai ɗaya daga cikin malaman sunna na ƙasar nan wanda muna da saɓanin fahimta tare da shi ɓangaren abin da ya shafi hoto, wato shine Professor Isa Ali Pantami. Muna da saɓani da shi akan hoto, muna da saɓani da shi akan carbi, muna da saɓani da shi akan wasu abubuwa na tasahul akan hidiman addini, wanda shi yake da fahimta. Da mu ga fahimtar mu muna ganin ya ɗauki wani ma tayyarul fikri ne na ikhwaniyanci yake tafiya akai. To amma kai tsaye ya fito ya badda'a shi, wanda cewa ɗan bid'a ne da sauransu. Kazalika ya badda'a Sheikh Kabir Haruna Gombe, wanda malamin sunna ne. A nan na zo na yi karatu, na yi ishara akan dawabitu tabdi inda ahlus sunnati wal jama'a. Akwai ƙawa'id wanda malaman sunna suke tafiya a kansa kafin tukunna a badda'a mutum. To ana haka sai gashi ƙanshin wannan maganan kuma ta fito. Ni ba ina hangen yanzu maganan da ya faɗa ba ne, tunda na ji maganan daga farko har zuwa ƙarshe, falillahi alhamdu wal man. Wancan maganan mun batta, amma akwai matsala, ita maganan kanta akwai matsala a kanta.
Idan masalan ka fara rushe malamai daga Izala, ka fara turo, ka fara hawowa, lallai Izala a ciki akwai malamai, minhum ummatun muqtasida, akwai malamai wanda suke malaman Allah, waɗanda suke ƙoƙari wajen kare sunna da kuma tabbatuwa akan sunna. Akwai masu matsaloli, ba wanda yake maka magana akan wannan, ko wanda ya isa inkari akan wannan. Kamar yadda a cikin mu akwai masu matsaloli wanda suke indimami zuwa ga da'awar salafiyya, ba ruwansu da ƙungiya da kungiyanci, amma akwai masu matsaloli a cikin mu. To amma wannan ba zai sa duk wani malamin Izala badda a shi ba mai da shi dan bid'a ba ne. Wannan fahimta ce ta khawarijanci, fitar da duk wanda kake so a cikin sunna ka kuma tabbatar da wanda kake so. Kazalika akwai wasu fatawoyi waɗanda Allah ma'aqula ba su da alaƙa da ilimi, wanda sukan fita wani lokaci daga baki, wanda idan muka ce gaskiya za mu ci gaba da tafiya a haka don ganin cewa muna tare da kai, idan za ka yi barna a fili za mu fito mu kuma mu gyara maka a ɓoye, ko ka je ka gyara ko kar ka gyara duk ɗaya ne, amma dai kawai tun da kana tare da mu muna ganin kaman kai Ahlus sunna ne, duk da ka saba ma wasu qawaid na Ahlus sunna da yawa, mu ce za mu yi shiru a kai, to wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma mu an sha mu mun warke mu Ahlus sunna. Idan kai a lokacin ba ɗalibin ilimi ba ne, bari tuna da mutanen mu dan tuna muku baya kaɗan. Wannan kuskuren da mutane suke so yanzu mu bari yayi na so a cikin mu, Muhammad bin Muhammad, da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna ɗaukan sa matsayin malamin sunna ne makusanci kuma dangane da da'awa irin tamu, wanda wal aksu sale abin ba haka ba ne ba. Akwai abubuwa sama da a cikin 100 85 ba mu yi ittifaki da shi akai ba, akan abin da ya shafi harkar da'awa ta Ahlus sunna, saboda shi yana da fahimtan kaffara mutum kai tsaye ba tare da bin dawabit na takfirul muayyan ba, wanda wannan ya saba wa aqidan Ahlus sunna, hannun riga ne da aqidan Ahlus sunna. Wannan abin da yake ƙoƙarin faruwa a yanzu shine, idan baka sani ba, history is a lesson a rayuwa, history lesson ne. Wannan abin ya faru akan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano dangane da Muhammad Yusuf a baya. Sheikh Jafar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, wanda mustawan Muhammad Yusuf ta fita Muhammad bin Muhammad ta fuskan ilimi da hangen nesa da karatun Alkur'ani da hada da komi. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ganar da Muhammad Yusuf ya fahimci ga inda aka dosa, amma a bashi a matsayinsa da yana tare da ɗaliban sunna, yana tare da malaman sunna, yana manne da su. A ƙarshe me ya faru? Aka zo aka janyo ɗaliban ahlus sunna, aka mika su cikin wata aƙida ta daban, wadda kuma ya samu makawa, ya samu mafaka ne da kafuwa ne a jikin wa? A jikin Sheikh Jafar. Ɗalibai a Bauchi sun bi shi ne darajan wa? Darajan Sheikh Jafar da darajan ganin shi tare da malaminmu a wancan lokacin. Yawa ya ja ɗalibai ne wasu a Kano albarkacin sun gan shi tare da wa? Tare da Sheikh Jafar da farko, kuma ana ce ɗalibinsa ne. Yawa to amma da tafiya ta tafi, lokacin da aka zo Sheikh Jafar ya gwada cewa gashi huwa bari'un mimma huwa ya'mal, ya barranta da abin da yake aikatawa a ƙarshe. Amma a lokacin ba a ɗauki tsawon lokaci ba Sheikh Jafar aka kashe shi. Shi ya zo ya yi ƙarfin da daga baya shi kanshi aka kashe shi. Aka zo aka ebi ɗaliban Ahlus sunna aka jefa su cikin haira, aka dinga dukan gabar da yamma. Akwai waɗanda har yau ba tsamo su ba sakamakon wannan. To wannan abun ne ba fa za mu bari ya faru ba. Dole ne mu fito mu gwada wa duniya gaskiyar aƙidar ka ta saba wa aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. In zaka koma kai aƙida ta Ahlus sunna, muna tare. Idan ba za ka koma ka zaunu kai aƙidan Ahlus sunna ba, mun raba gari da kai. Wannan kawai ita ce gaskiyar magana. Ba wani maganan haɗin baki a cikin wannan, babu shi. Yawa akan karantarwanka ka saba manhajin Ahlus sunna, akan mu'amalanka da malaman sunna ka saba manhajin Ahlus sunna. Yawa akan fahimtarka da daular islamiyya ka saba manhajin Ahlus sunna. Yawa akan raddinka wa Ahlus sunna ka saba wa manhajin Ahlus sunna. To dan me yasa za mu tsaya muna tare da kai ba za mu gaya ma gaskiya ba? Waye kai? Wai waye kai? Muna neman wani abu ne a wajenka? Ba ma neman komi a wajenka. Abinda muke nema, abinda ya haɗa mu da kai kawai shine in na kai maka ziyara ko ka kawo min ziyara, abinda ya haɗa ni da kai shine addini, shine sunna. Idan babu wannan sunnan, in dai ba za ka yi ta yadda ya kamata ba, To rabuwa da kai shi yafi alkhairi. Ba za mu sake ka mana ƙofar rago ba yadda aka mana a baya ba. Ɗalibanmu da yawa yanzu, ni akwai ɗalibai na da yawa waɗanda suke sauraron sa. Kaga na san akwai barna, na san akwai hargido a kansa, na san yana da afkaru zujajiya dangane da aƙida. Suna bibiyansa, suna bin sa a irin afkar ɗinsa wanda suka saba wa Ahlus sunna. Waye yake da, kowa ke da ilimin da zai iya tantance aƙidar Ahlus sunna da aka yayi da wanda ba na aƙidar su Ahlus sunna ba ne idan ya jefa su a ciki? Sai a lokacin da daga baya za mu zo mu yi fargan jaji, a lokacin rana ta faɗi mana. To mu Ahlus sunna ba a shan mu a rami so biyu, ya kamata ka san wannan. Da haka abu ɗaya ne, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw innahu bima ta'maluna basir. Ba yadda za yi al'umma suna ganin muna tare da kai, alhalin aqidar mu ta sha bamban da kai, karatun mu ya sha bamban da kai, manhajin mu ya sha bamban da kai. Yadda kake kallon malaman sunna daban yake da yadda muke kallon malaman sunna. Yadda in muka yi saɓani da Ahlus sunna daban yake da kai, yadda in kai saɓani da Ahlus sunna kake kallo. To lokaci yayi. Wannan abin da ya faru a baya ya kamata ya zama lesson, ya kamata ya zama lesson wa al'umma su duba su gani. Wato mutanen mu wani lokaci kansu a kulle yake malam. Ya kamata ka sani manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, la yakunu almu'minu imma'a, mu'mini baya zama dan abiya nima a sha kiɗa, wanda zai zauna kawai ya kulu ana ma'an nas, dai ce ina tare da mutane, in ahsana nasu ahsanu, in mutane sun yi daidai ne muke tare, wa in asa'u asa'atu, in sun saba na saba, in sun saba na saba. A'a, walakin wattinu anfusakum, manzo Allah ya ce ku auna kwakwalwanku. Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya taba faɗan wani magana, ya ce mu Ahlus sunna muna da matsala. Mutum zai zo muku da rigan sunna, muna da saurin yadda. Ka zo mana da rigan sunna, ka shiga cikin sunna, mustawarka iliminka da saura tukunna. Akwai bukatan ka je ka yi karatu a hannun malaman Ahlus sunna. Akwai bukatan ka je ka yi karatu a hannun malaman Ahlus sunna, su koyar da kai manhajin Ahlus sunna, su ɗaura ka akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Kai ne ba kake ba da fatawa akan cewa idan mace ta yi jan baki da hoda a cikin gida karuwa ce, in ba na manta ba. Duk duniya wanda ya taba ba da fatawa akan adon mace akan cewa a matsayin daidai yake da zina ko wani abu idan ba kai ba? Waye wanda ya ba da fatawa akan cewa idan da za a nemi taimako, neman taimako yayi yawa a cikin masallaci, irin yadda wasu masallatayyan Ahlus sunna suke yi, irin wannan neman taimakon zai mai da masallatayyan Ahlus sunna, masallatayyan izala ya koma tamkar coci, ana siffanta masallaci da coci? Kai ne ka ba da wannan fatawan? Kai ne ka ba da wannan fatawan? A wani tsari, a wani yanayi? Kai ne fa zuwan Alkali Zaria wajen rigirigi ba daidai ba ne, ya saba manhajin Ahlus sunna, Alkali Zaria yayi kuskure, amma kafirta shi kai sama da wannan. Waye ce maka ana takfirul muayyan ma mutum bayan ba a tsayar masa da hujja ba? Takfirul muayyan kai masa, takfirul muayyan, abin da alkali yayi bai kai a kafirta shi ba, amma ka kafirta shi. Da wannan za mu tafi a manhajin Ahlus sunna? Sheikh Kabir Gombe yayi fada da bid'a, yayi fada da bid'a iya iyawansa. Yanzu idan ya samu tasahuli akan wasu abubuwa yana shiru, ko muna ganin kurakuransa ya afka a cikin kurakurai akan wasu abubuwa, wannan ta kai mata kai ma dan Sheikh Kabir Gombe a mai da shi dan bid'a saboda wannan a manhajinka. Kuma kana tare da ɗalibanmu, kuma hakan kana ce kai Ahlus sunna ne, karantarwa irin na sunna haka? A'a, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da yake faruwa shine manhajin Ahlus sunna manhaji ne da ke bukatan karatu. Manhajin Ahlus sunna manhaji ne da ke bukatan karatu, manhaji ne da ke bukatan kullum ka tsaya abin da zaka faɗi shi ka ya kasance kana da ilimi a kansa. Kar ka zo kana sakin kalman kafirci wa mutane haka kawai. Da reps reps namu da gwamnoninmu musulmai, su a mizanin ka gaba ɗayan su kafirai ne, kuma kana da fahimta ne ma idan sun mutu ko sallah ba za ka musu ba. Wannan manhajin Ahlus sunna ne? Manhajin Ahlus sunna ne? Muna rayuwa ƙarƙashin demokradiyya bisa lalura, fahimtar ka ce. To amma idan abun ya fara yawa, yanzu an kai ma matakin kawai raba gari tsakanin mu da kai, saboda wannan manhajin naka ba manhajin Ahlus sunna ba ne. At-takallum bila ilmin, yin magana ba tare da ilimi ba, yin magana ba tare da bincike ba, wannan ba manhajin Ahlus sunnah wal jama'a ba ne. Da haka Ko ya mana daɗi ko kar ya mana daɗi. Yawa, ina tsammanin hala kafin ka san shi na riga ka saninsa hala. Yawa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sani har a zuciya na yadda na ɗauke shi da yadda na ga yake da ƙoƙari, na sa shi a mizani na ƙoƙarinsa wajen yaɗa sunna da sauransu da kuma ƙoƙarin tunkarar matsaloli. Amma wa'annan kurakuran idan fa aka bar su suka ci gaba da tafiya, akwai matsala, akwai matsala. Dan za su yi fitar da wasu, za su yi ikhtira'in wata sabuwar aƙida wacce za ta zamo ƙalubale wa duniyan Ahlus sunna a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Saboda da yawa daga cikin wasu Ahlus sunna sun rudu da shi, suna bibiyansa, suna bibiyansa, ba sa hangen danjan da yake gaba. Iya kawai tunaninsu mene a yanzu kawai, tunda yana zagin Izala, tunda na cin mutuncin Izala, tunda na cin mutuncin wasu malamai wanda ba ma kaunan su masalan, to shikenan duk abin da ya daidai ne. La, ba haka ba ne. Ita gaskiya sunanta gaskiya ne, kuma duk wanda ya saba wa gaskiya dole a mene, dole a gaya masa. Yawa, da haka wannan shine dalilin da yasa na ce zan yi magana. Wancan maganan wanda ya yi maganganu wanda yan bid'a suke kan yadawa akan ya zagi Sheikh Jafar, ya zagi Haifan, lalle magana ne da aka yanke shi. To amma at-takallum bila ilmin wa tabdi'i bila ilmin wanda yake yi, wannan shine muke so yi wa tukar hanci. Magana ba tare da ilimi ba, bayan magana ba tare da ilimi ba, badda a mutum mai da mutum dan bid'a ba tare da ilimi ba, kafirta mutum ba tare da duba dawabitu takfir ba, wannan ba daidai ba ne a aqidan Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ya samu dace. Akwai maganganu da malamai suka yi a kamar idan ka duba littafin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, wanda yayi magana akan shigen irin waɗannan mas'aloli waɗanda sukan taso. Mutum ya zo ana ɗaukansa a matsayin malami amma yana magana ba tare da ilimi ba. Sun yi bayani suke cewa aqwalul ulama'i fi nahyi an takallumi bila ilmin, maganganu da malamai suka yi akan haramcin yin magana ba tare da ilimi akan abu ba. Yace akwai littattafai da yawa da fatawoyi da yawa waɗanda aka cire akan hukuncin mutum ya ba da fatawa bisa jahilci ko yi magana bisa jahilci. Daga cikin malaman da suka yi magana akwai Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala lahu, ya faɗa ya ce fal wajibu alal alamina, ya ce abin da yake wajibi akan mutane baki ɗaya, Allah ya ƙulu illa min haisu alimu, kada su faɗi wani abu face sai abin da suka koya suka san shi na ilimi. Wa qad takallama fil ilmi, ya ce hakika an yi maganganu akan ilimi. Mal law amsaka an ba'di ma takallama fihi minhu lakana al-imsaku aula bihi wa aqrab min as-salamati lahu insha Allah. Da zaka je ka ɗauko abubuwa na ilimi wanda aka rubuta ka karanta, wannan zai fi maka kusa wajen zaman lafiyanka da kuma samun kwanciyar hankalinka akan ka zo kana magana akan abin da baka da ilimi akan sa, ko kuma dawabi din baka san su ba, na tabdi ko kuma na takfir. Ibn Hazm yana faɗa ya ce la afata alal uluwum, ya ce babu wani wato ainihin shara ko tarkace ko shirme da yake kawa kan ilimi wa ahliha da kuma ma'abota ilimin, adarru min ad-dakhala'i fiha, irin a samu mutanen da ba su cancanci ilimin ba, ilimin nasu da karatun nasu bai gama kwari ba su shiga ciki, wa yufsiduna, su wayi gari wato ainihin suna barna a cikin wato ainihin ilimi din. A wayi gari fa innahum yajhaluna, za su wayi gari suna jahilci, wa yazununa annahum ya'lamun, sai su dinga zaton cewa sun sani ne. Da mutum yayi kuskure guda ɗaya an gan shi a wajen dan bid'a, hijranu ahlil bid'i wajibi ne a aqidan Ahlus sunna. Amma dan mutum ya kai ziyara wa dan bid'a baya sa ya zamo mene, ya zamo kafiri. La, baya koma kafiri, sai ka tsayar masa hujja. Kuma da ya je me ya je yi? Kawai dan ya ziyarci malamin bid'a yana malamin dan bid'a baya zama kafiri, sai dai idan an yi amfani da jahilci ba ilimi ba. Wa yufsidun, sai a waye gari suna barna, wa yuqaddiruna annahum yuslihun, sai su yi tsammanin su din gyara suke yi, amma ba gyara ba ne ba, barna ne.
Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yake fada, ya ce wala yahillu li ahadin, ya ce bai halatta ma wani an yatakallama fi din, yayi magana a cikin addini, bila ilma, ba tare da ilimi ba. Wala yu'ayyinu man takallama, wala yu'inu man takallama fi din bila ilmin. Sannan kuma ba shi halatta ka taimaki wanda zai yi magana a cikin addini ba tare da ilimi ba, bai halatta ka taimake shi wajen zancensa. To kaga a duk lokacin da wani Ahlus sunna ya fitar da wata fatawa ko ya cire wani magana wanda yan bid'a suka masa ca, to wajibi ne kaga mu bashi kariya da abin da ya faɗa, ba shi muke karewa ba, gaskiyarsa muke karewa. To kazalika duk lokacin da ya wata magana ta barna, duk lokacin da ya wata magana ta barna, to ba za mu taimaka masa akan wannan maganar barnan ba. Dole mu fito da wannan barnan mu yi magana akan ta, akan barna ce. Wannan kenan. Aw adkhala fi ad-din ma laysa minhu, ko kuma mutum ya shigo da wani abu cikin addini wanda babu shi. Malamai, wasu malamai suna da kurakurai. Ɗauki Imamun Nawawi rahmatullahi ta'ala lahu, yana da wasu abubuwa na ta'wilat. Ɗauki Ibn Hazmin, yana da wasu abubuwa na ta'wilat. Amma duk da haka an ce masa dan bid'a, an kira su da suna yan bid'a. To ba a ce ma mutum dan bid'a akan wannan. To kai ba ma wannan ba, kuskure idan mutum yayi kana iya fitar da shi a addinin gaba ɗaya. Ala asasi maza? A saboda me? Kuma da sunan kana kira zuwa ga sunna, da sunan kai matashin sunna ne? La, dole ne a yi gyara akan wannan. Allah ya samu gane. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya ci gaba da faɗa, yake cewa faman takallama bi jahalin, dukkanin mutumin da ya magana da jahilci, wa bima yukhalifu al-a'imma, kuma yi magana akan abin da ya saba wa magabatan mu na ƙwarai, yayi magana akan abin da ya saba wa magabatan mu na ƙwarai, fa innahu yanha an dalika, ko fa innahu yunha an dalika, to za a hana shi akan haka, wa yu'addabu alal israr, kuma za a ladabtar da shi ci gaba da gudanarwa, a ladabtar da shi, kama yuf'alu bi amsalihi min al-juhal, kaman yadda ake yi wa makamantansa jahilai. Wala yaqtadi fi khilafi shari'a, ba za a yi dubi, za a yi dubi kai zuwa ga saba wa shari'a da yayi, bi ahadin min a'immati dalala, ba za a yi dubi ba inda za a samu mutum jagora ne amma kuma sai ya zo da wani abu na bata, to ba za a duba jagorancinsa ba. Wato ba ai matashi ne, ai ya kawo muku ziyara, kuma kun kai masa ziyara, ko kuma kun yi kaza, don haka ya kamata ku bar shi, ya kamata ku kira shi ta ƙasa ne. A'a, barnan da take tafiya a sama, a sama ake gyara ta. Barnan da take tafiya a sama ba a gyaran ta a ƙasa, saboda wata guguwa ce take ƙoƙarin tasowa. Dole a yi ƙoƙari a yi tackling ɗinta, ya gyara kawai, ya gyara. Wannan shine. Ba daidai ba ne dinga fito yana tabdi'in malaman sunna, ba daidai ba ne malaman sunna ya dinga jingina su zuwa ga wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Wannan ba daidai ba ne. Idan yana so yayi, ya dinga tabdi'in aikin da mutum yayi, ce aikin da wane yake aiki ne irin na yan bid'a, daban yake da ka ce ma wane dan bid'a. Aikin da wane aiki ne irin na kafirci, daban yake da ka ce mene wane kafiri ne. Allah ya sa mu gane. So saboda haka mu Allah madaukakin sarki muke neman yaddansa, wallahu wa rasuluhu haqqu ay yurduhu. Wannan kenan. Wa in kana mashhuran anhu al-ilm, ko da wannan mutumin ya shahara wajen ilimi, kama qala ba'd salaf, kaman yadda wasu magabata suka faɗa, la nanzura ila amali al-faqihi, ba za mu yi dubi zuwa ga aikin faqihi ba, walakin salhu yusaddiqu, iyaka kawai ka tambaye shi sai ya gaskata ka. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya faɗa a Majmu'u Fatawa, yake cewa man takallama fi din, duk wanda ya magana cikin addini, bila ilmin, ba tare da ilimi ba, kana kadhiban, to ya kasance maƙaryaci ne shi. Wa in kana la yata'ammadu al-kadhiba, koda kuwa baya yin wasa wajen yin ƙarya, kama sabata fi sahihaini, kaman yadda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Subai'a al-Aslamiyya ta zo a lokacin da mijinta ya rasu. Lokacin da mijinta ya rasu, Sa'ad, wato ainihin Sa'ad bin Khawla kenan, fi hajjatul wada, fa kanat hamila, ta kasance tana da ciki. Fa wada'at ba'da mauti zawjiha, sai ta aihu bayan mijinta ya rasu, bilayalin, da dare ɗaya, qala'il kenan, da wasu kwanaki wanda suke yan kaɗan.
Qala laha Abu Sa'il bin Ba'ak, Abu Sa'il sai ya zo ya ce mata, ma anti binakiha, ya ce aike ba za ki iya aure ba hatta yamdiya alayki akhiru ajalaini, ba zai yi ba har sai kin gama takaba gaba ɗaya kafin tukuna ki aure. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, saboda ya ji Sa'il ya ba da fatawa na jahilci, sai ya ce kadhaba Abu As-Sanabil, ya ce Abu Sanabil yayi ƙarya, bal halalti fankihi, kin riga kin rabauta, ki je ki aurenki. A lokacin manzo Allah ce yayi ƙarya. Saboda haka idan ka faɗi abu da jahilci sai mun faɗi ƙarya ne. Shi yasa kaga a comment ɗin da na yi, rubutun da na yi ɗazu, nake cewa ƙarya yake yi ya ce suna wuta, ya ce duk wanda ya bi waɗannan malaman wuta zai je. To amma alhamdulillahi na samu cikakken bidiyon daga baya bayani yake yi. Wancan magana na bata, yanzu muna masa gyara ne akan abin da ya kamata ya gyara na tafiyarsa akan tafiyar sunna, na tafiyarsa titin da ya hau wajen karantarwansa, titin da ya bi wajen karantarwansa. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka idan kuna tare da mutum a tafiyan sunna, ya zama akwai kurakurai da yawa wanda suka saba manhajin Ahlus sunna yake yi, ba za ku duba alakar ku da shi ko kuma wato ainihin kuna tarayya da shi ko zai kira ka a waya ko za ka kira shi ba a nan ba. A'a, dole ne ka fito ka haska al'umma ya zama suna tafiya da sane da shi ala basiratin, suna tafiya ala basiratin a kansa. Don haka da yawa daga cikin abubuwa na aƙidu waɗanda yake tashdidi a kansu sun saba manhajin Ahlus sunna. Ya saba manhajin Ahlus sunna wajen badda a mutane, wajen maida mutane yan bid'a. Ya saba manhajin sunna wajen kafirta mutane. Ya saba manhajin sunna wajen ganin wasu musulmai da suke aikin gwamnati. Ya saba manhajin sunna wajen ganin wasu musulmai waɗanda suke aiki, suke siyasa, reps ɗinmu, senate ɗinmu da sauransu. Ya saba manhajin Ahlus sunna akan wannan. Yawa wannan bayanin ya saba manhajin Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. To kaji dalili na kenan. To saboda haka a lokacin da mutum yayi ba daidai ba, yadda manzo Allah ya ce kadaba Abu Sanabil, Abu Sanabil yayi ƙarya, ki je ki auren ki. To haka mu ma shi yasa kaga mun haska shi da zafi, dan abubuwan da yake magana akan su abubuwa ne na aqida wanda kuma al'umma suna zaton cewa sun rudu da shi akan irin tafiyan karantarwar sunna da muke yi irinsa yake yi. A'a, da baunin shase a tsakaninmu da shi akwai bambanci mai girman gaske tsakaninmu da shi. Yadda yake hawa kan malaman sunna yake badda su da mai yake da yadda mu muke karantar da sunnan mu. Ko muna da saɓani da kai, to kafin a kai ma matakin a ce kai dan bid'a ne ko a ce kai kafiri ne, sai an dubi dawabit din tukunna. Allah ya samu gane. Yana da kyau duk wani ɗalibin Ahlus sunna ya sani akwai may yamlik haqqat takallumi bil ilm, akwai wasu abubuwa da malamai suka tsara su, duk wanda yake so zai yi magana a babin ilimi sai ya mallaki wannan. Ka mallaka, wa illa manzo Allah ya mana gargaɗi yana cewa wato ainihin sayati alan nasi sanawatun khadda'at, zai zo mutane shekaru da suke cike da mene, da maha'inta. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci za a zo a gaskata shi. Wa yukadhabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya za a ƙaryata shi. Wa yutaman fiha al-kha'in, maha'inci za a aminta da shi, maha'inci kuma za a aminta da shi, mai ha'inci za a aminta da shi, wanda bayi da ha'inci shi kuma za a ce maha'inci ne. Ya ce wa yukhawwanu fiha al-mu'taman kenan, wa yantiqu ruwaybida, ruwaybida da su yi magana. Kalu suka ce wa man ruwaybida, su waye ruwaybida? Yace qala ar-rajulu tafih, mutumin da bai kai komi ba, ya takallamu fi amril amma, zai dinga yin magana akan al'amarin al'umma gaba ɗaya. A rudu da kai ka zo kana batarwa. Imamu Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin, sannan Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad da sanadi wanda yake hasan. Imam Al-Albani ya fitar da shi, ya ce hadisi ne wanda yake wato ainihin sahih. Da haka Abir Darda yana faɗa a gargaɗin da yake mana, yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine al'a'imma al-mudillun, malamai masu batarwa, jagorori masu batarwa, malaman da za a wayi gari suna tafiya akan wani manhaji wanda kun kasa gane masa ina ne samansa ina ne kasansa. So da haka idan zaka fito kai manhajin Ahlus sunna alal jadda, ka fito kai manhajin Ahlus sunna.
Amma ka zauna kafanka ɗaya yana cikin wata aƙida na khawarijanci, kafanka ɗaya yana cikin manhajin Ahlus sunna, wannan ba daidai ba ne. Ka tsaya ka yi sunna, kuma sunna karatu ne, manhaji ne. Ka karanci manhajin wajen badda a mutane, ka karanci manhajin wajen kafirta mutane, kafin tukunna ka yi magana da za ka yi. Allah ya samu gane. Wallahi ilimi ya shiga uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake faɗa mana, ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad. Allah baya karɓan ilimi da cizgewa a cikin bayi. Iyaka Allah madaukakin sarki yana cire ilimi ne wato ainihin da karɓan malamai. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, yana karɓan ilimi ne da karɓan malamai. Hatta iza lam yubqi aliman, sai an wayi gari babu malami, ittakaza an-nasa ru'asa'an juhala, sai a zo a riki wasu jagorori jahilai ko wasu wanda kuke ganin masu ilimi na ma jahilai ne. Fasu ilu, ku tambaye su, fa aftu bi ghairi ilmin ko fa aftau bi ghairi ilmin, sai su muku fatawa ba tare da ilimi ba. Fa dallu wa adallu, su bata su batar da ku. Yanzu ya ce Sheikh Kabir Haruna Gombe dan bid'a ne, ya ce Professor Isa Ali Pantami dan bid'a ne. To kaɗan in aka bashi zai sauko. Duk wani malamin da yayi ba daidai ba a fahimtarsa, ko ya kai a badda ashi ko bai kai a badda ashi ba, zai iya badda ashi. Ya ce Malam Abubakar Alkali Zaria shi ma menene? Ya ce shi ma dan bid'a ne. Lalle Malam Abubakar Alkali Zaria yana da kurakurai, abubuwa na ilimi wanda yake take su shi ma da matsaloli irin nashi. Yana wasa da addini, addini ba abun wasa ba ne, amma wannan bai kai a kafirta shi ba tukunna. Sai an tsayar masa da hujja. Idan yayi inadi ya kauce ya gwada ba zai karɓa ba, kafin tukunna mene a masa al'uzur bil jahal. Idan aka masa al'uzur bil jahal, aka bi da wabid takfir gaba ɗaya ya kiyayi, to a nan ne sai a mene, sai a kafirta shi. Wannan kenan. So saboda haka ya kamata ƴan uwa ku sani wannan da'awar fa amana ce akan mu gaba ɗaya. Mu hakkinmu ne mu gaya muku gaskiya, ko kuma ya rage naku ne ku karɓa. Da haka ku duba ku ga za ku karɓi addini a hannunsa. Akwai abubuwan da ake dubawa ga malami yayin da za a karɓi wato ainihin addini a wajensa. Akwai sifat kaman guda biyar wanda malamai suka ishara akai. Siffa na farko akwai khashiyatullahi ta'ala. Ana buƙatar malami ya zama na jin tsoron Allah. Malami ya zama na jin tsoron Allah. Yana cikin siffofi na tabbatattu wanda suka tabbata cikin ilimi, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake fada, yana cewa kafa bi khashiyatillahi ilman, ya ce ya kai makura, ya isa inda ake so a isa idan ya zamana mutum ya samu tsoron Allah a cikin iliminsa. Wa kafa bi liktirari jahalan, ya ce ya ishi duk inda ake so a kai idan mutum ya samu rudu irin na jahilci, to zai iya bata a kowane irin fuska. Yana faɗa ya ce innama yakhsha Allah, innama al-alimu man yakhsha Allah, malami shine wanda yake jin tsoron Allah. Saboda haka Imam an-Nakhai rahimahullah yake faɗa, ya ce kana rajulu idza arada an ya'khudha anir rajuli nazara fi salatihi. Ana buƙatan idan mutum yana so ya ɗauki ilimi ko ya ɗauki ɗabi'a daga wajen wani malami, nazara fi salatihi, to ya dubi zuwa ga sallar mutumin, wa fi halihi, da kuma halinsa, wa fi simati, da sifofinsa, summa ya akhuza anhu, sa'an nan ya karɓa daga gare shi. Ka duba ka gani yadda yake gabatar da halayyansa da yadda yake juyayinsa. Da haka ana karɓan ilimi ne talaqqal ilm, abin da ya shafi wato ne talqinul ilm, ana yi ne inda rasikhina fil ilm, a wajen masu ilimi na gaske, wanda har a yau ni dai ban taba jin ran da ya fito ya ce malam wane malamin sa ba ne wanda ya karatu a gabansa ba. Kazalika ilimin, idan kana da karatu dan daidai gwargwado a matsayinka na ɗalibin ilimi, amma har yanzu karatun bai tsauna ba yadda ya dace ba, akwai abubuwa ko hadisi idan ka zo ka kana karanta su akwai kurakurai da yawa wanda ya kamata ka gyara. A matsayinka na malami wanda zai karantar da al'umma, ya kamata ka gyara shi. Yawa, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a bi dinihi wa irdihi, ba wa arduhu ba. Yawa, al'ardu bijirowa ne, al'irdu mutunci da mutuncinsa. So kaga wannan ya kamata. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Akwai bukatan malami ya zamo in bai da haddan alqur'ani, amma ya zamo kalmomin ayoyin alqur'ani na faɗan su daidai, shi sai a ɗauki ilimi a wajensa. To wayannan abubuwan suna da bukatan ka gyara su, ka gyara su a tafiyar da kake na karantarwa da tafiyar da kake na sunna, ka gyara su. In ba mu gaya maka ba, wallahi mun cuci kanmu.
Wallahi dole mu gaya ma gaskiya shine. Allah ya sa mu gane. Don haka ni a matsayata ina ganin cewa ilimi da saura, bai nuna yadda ya kamata ba a bakinsa yadda ya dace ba. Da haka salafun salih kamar Imamu Shafi'i sun kasance suna cewa, yana cewa man tafaqqaha fi min butunil kutubi, duk wanda ya je ya ɗauki littattafai kawai ya ce zai ilmantar da kansa bai da malami, to dayya al ahkam, zai bata hukunce hukunce na musulunci. Shi yasa sai ka zo kana fahimtar abin amma ba daidai ba. Amma ka daure ka ɗauki littafin ka, ka samu malamai su ilmantar da kai, wanda zai ƙara maka wato ainihin ƙarfin kafuwa wajen wato ainihin tsayuwa akan sunna. Ya kamata ka sani istinbatin ilimi ba mai yin sa sai malami, kuma akwai buƙatan karatun matuƙa sosai. In kana yi ka ƙara, in baka da shi ne ka nema. Allah maɗaukakin sarki na faɗa wa ma ya'qiluha illa al-alimun, babu masu hankalta sai masu ilimi. To masu ilimi a ƙarƙashin wannan Allah maɗaukakin sarki ya sake faɗa ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi ada'u bihi walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To ashabul ladina yastanbituna su ne ashabul ilm, su ne ahlul ilmi wal fiqh, su ne wa'annan. So saboda haka ya kamata ka yi ƙoƙari ne iya bakin ƙoƙarinka ka samu kanka a cikin su. Allah ya samu a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Umama da ya ce khuzul ilma qabla an yadhhaba. Manzo Allah ce ku nemi ilimi tun kafin ilimi ya tafi. Qalu, suka ce wa kaifa yadhhabu al-ilm? Suka ce ta ya ilimi zai tafi ya Rasulullah, ya nabi Allah, wa fina kitabullah, sannan ga Qur'ani a cikin mu. Kala sai manzo Allah fa gadiba, sai manzo Allah ya fushi. Kala ya ce la yaghdibuhu illa Allah. Summa qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi fushi, fa ghadiba, manzo Allah ya fushi, ya ce la yughdibuhu illa Allah. Summa qala, ya ce sakilatkum ummahatukum, ya ce haƙiƙa ko kuna da ƙarancin fahimta. Awalam takun at-taura wal injil, ya ce ashe ba akwai at-taura akwai injila ba fi bani Isra'ila, cikin bani Isra'il, falam yughniya anhum shay'a, amma bai wadatar da su komai ba suka bata. In dhahaba al-ilma, idan aka wayi gari ilimi ya gushe, malamai na ƙwarai babu su, to fa yana kusa ay yadhhaba hamalatuhu, waɗanda suke ɗauke da ilimin su ma su gushe. Inna dhihaba, ko kuma inna dhahabal ilma, lalle gushewan ilimi, inna dhahabal ilmi, lalle gushewan ilimi shine an yadhhaba hamlatuhu, waɗanda suke ɗauke da ilimin a wayi gari sun gushe babu su. Idan suka gushe aka wayi gari wanda ba su gama fahimtar addinin ba ne a cikin addinin, to haka za a taɓarna, haka za a yi ta kwaɓa. Abinda mutum bai kai na kafirci ba a kafirta shi, abin da maganar da mutum ya yi bai kai wa matakin tabdi'i ba a badda ashi, sannan kuma a koma a ɗaura matasa akan wani fahimta wanda yake na barna. Na haka ya uwa, hakkinmu ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Imamu Shaukani na faɗa ce inna insafar rajuli, ya ce lalle adalcin mutum baya cika, la yatimmu hatta ya akhuza kulli fannin an ahlihi, ba zai taɓa cika ba sai ya karɓi kowane fanni ya ajiye shi a matsayinsa, ma kana akan abin da yake. Fa innahu law dhahaba al-alimu alladhi ta'ahhala lil shahad ya'khudhu masalan al-hadith an ahlihi thumma yuriduna an ya'khudhu ma yata'allaqu bi tafsirin fi al-lugha anhum kana mukhti'an fi akhdhi al-madluli al-lughawi anhum. Ana ya kawo magana ne akan abubuwan da ya kamata mutum ya abin nan. Bari mu je magana na biyu saboda lokacin sallah yana gabatowa. Abin da yake na daban, abin da yake tabbatacce wanda nake so in mana gargaɗi a kansa shine mu lura, kamar yadda Imam Al-Auza'i yake faɗa, ya ce kana hazal ilma shay'an sharifan, ya ce wannan ilimin ya kasance abu ne mai daraja. Idh kana min afwahir rijal, lokacin da ya kasance yana bakin wato ainihin mazaje, yatalaqawnahu, lokacin su suke ba da shi, wa yatazakarunahu, kuma suke biya wa mutane shi. Fama sara fil kutubi, lokacin da wannan ya zamo a cikin littafi, mutum da ya ɗauki littafi ko mai fasara da Hausa ya karanta, zahaba nuruhu, sai ya kasance hasken ilimi ya tafi, wa sara ila ghairi ahlihi, sai ilimi ya koma wajen waɗanda ba ma'abutan sa ba. So saboda haka ba a hana ka koyarwa ba, ba a hana ka yin magana ba, ba a hana ka da'awar sunna ba. Abinda muke against, muke addressing shine mene? Yadda Ake ƙoƙarin shigo da wata sabuwar tsari a cikin sunna wanda ya saba manhajin Ahlus sunna. Kuma mun yi magana, mun yi magana alal kasratil kasira akan a gyara. To muna ganin har sai yaushe? Sai an mana ƙofar rago, sai an ebi ɗalibanmu an jibga a ciki tukunna? A'a, lokacin da sun riga sun rudu da kai, la, wannan kuskure ne. An mana na farko, an mana na farko daga 2003 zuwa 2007, ba fa za a sake mana ba. A ba za a sake mana ba. Zuwa 2007, 2008, 2009 fitina ta tashi. An mana na farko mun gani. To za mu yi iya bakin yin mu sai mun yaki wannan. Yawa, sai mun yaki wannan. A gyara, a tsaya akan manhajin Ahlus sunna, magana ya ƙare. Shikenan. Yawa, ba mu da wani gaba ko wani matsatsi ko wani damuwa ko wani kunci tsakanin mu da kai. Kuncin mu da kai kawai shine mene? Shigo da wasu abubuwa da kake cikin tafiyan Ahlus sunna, kuma ɗalibai sun rudu da kai da sunan karantarwar sunnan kake yi. Wannan kawai ita ce matsalar mu da kai. So ka gyara wayannan kasratu tabdi'i, kasratu takfiri, ka gyara su a tafiyan Ahlus sunna. Kuma idan malamin Ahlus sunna ya kuskure akan furu, ka tashi za ka yi masa abu, ka tashi za ka yi masa wato ainihin raddi, ka san kalan irin raddin da za ka masa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ibn al-Qayyim yana cewa ma aksaru ma yanqulu nas al-madahib al-batila anil ulama bil afham al-qasira. Yace yi mamakin yadda mutane sukan ciro mazhaba mummuna anil ulama'i bil afham, wajen fahimtar wasu malamai waɗanda ba su gama fahimtar addini ba, al-qasira, wanda suke da ƙarancin bincike, suke da ƙarancin ilimi, sai su je su ɗauko abin a wajensu. To kuma daga nan ake samun matsala. Wa kam min aibin qawlan sahihan, mutum nawa ne zaka ga mutum na da aibi amma zai faɗi magana mai kyau. Wa afatuhu min al-fahmi saqimi, amma kuma fahimtarsa sai ta zama fahimta ce wacce take mai raunin gaske. To ya kamata lalle malamin da zaka ɗauki ilimi a wajensa ya zama malami ne wadda ka yadda da imaninsa, malami ne wadda yake mai tsoron Allah. Wannan kenan. Abu na biyu wanda ake buƙata a wajen malami na ilimi shine wanda zaka ɗauki ilimi a wajensa, Allah ya kuna min ashabi tatabbi'ur rukhas. Ba a so malami ya zama kullum rukusa yake bi, kai kuma ka mai da addininka a jikinsa. A'a, ya zamo zai duba gaskiya domin ya yi aiki da ita. Amma idan malami ya zama kullum na bayan sassauci, to kai baya baya da shi. Kamar irin malaman da suke kawo a fiqhu taysiri wal wasdiya da sauransu. Wayannan malaman dukkaninsu kusan ajiye su ake a gefe. Ana ɗaukan ilimi ne a wajen malamin da ya zama na Allah ne a gabansa, malamin da zai gaya maka Allah ko kana so ko baka so. To wannan shine wanda ake ɗaukan ilimi a wajensa. Wannan kenan. Abu na huɗu, ana buƙatan ayyakuna lahu ba' tawil fi talaqqi al-ilm wal ijtihad fi ta'silihi. Ana buƙatan malamin da zaka ɗauki ilimi a wajensa ya zamo yana da ilimi wacce take mai ƙwari, ya iya karatun Qur'ani, zaka ji zai iya karanta abin ya fassara, ko da kuwa a ce yana kurakurai akan wasu abubuwa ‘yan kaɗan, tunda ba yaran mu ba ne. Dan kai kuskure na nahawu ya zama bayi da yawa, wannan ba matsala ba ne ba, tunda ba yaran ka ba ne. Amma ya zamo abubuwan ba sa karantuwa daidai, hadisan ba a karanta su daidai, ayoyi ba a karanta su daidai, to shi kanshi malamin yana buƙatan a koma ya yi karatu ko ya ci gaba da karantarwa ma ya zama na karatu. Haka malamin ake buƙatan yi. Allah ya samu gane. Ya kamata ku sani a wannan matsaya ba muna faɗanta ba ne don ta ɓata ma wani rai ko kuma don ta yi daɗi ma wani ko kuma wasu su yi dariya ba. A'a, ita ce kawai iya ƙashin gaskiyan. Saboda Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya riga an karar da mu, kada wani ya shigo cikin Ahlus sunna ya muku burum burum, ya zama yana da wasu abubuwa na fahimta wanda suka saba manhajin Ahlus sunna, kuma ku rudu da shi, ku kyala ɗaliban ku suna bibiyansa, sai daga baya lokacin da za ku zo ku farga, kuma yi fargan jaji, fargan ba za ta muku amfani ba. Kaga ya zama shiriri ta kenan. Allah ya samu gane, Allah ya fahimtar da mu addini. Da haka Malik bin Nabi yana fada, yana cewa wal haqiqa annana qabla 50 aman kunna na'rifuhu mardan wahidan yumkin ilajuhu. Yace dan shekaru 50 ko 100 da suka ba da baya, mun kasance muna cikin wani cuta wanda mukan gane cutan kuma mu san maganinsa.
Huwa al-jahl wal ummiya, shine jahilci da rashin iya rubutu da karatu. Walakin al yau, ya ce amma a yau, asbahana nara maradan jadidan, mun waye gari muna kallon wani cuta sabo, musta'asiyan, wanda yake da wahalan warkewa. Shine mene? Huwa ta'allum, kallon mutumin da ba malami bai koma yana kallon kansa a matsayin malami, ko kuma wanda yake ɗalibin ilimi ne ya juya yana kallon kansa a matsayin babban malami ne, ko wanda bai cancanci ilimin ba ya juya yana kallon kansa a matsayin malami, ko kuma kowa ya ɗauki kansa a matsayin malami. Wannan cutar ta tafi cutar jahilci da rashin iya rubutu da ake a baya. Allah ya sa mu gane. Don haka ka gane cewa abin da yake tabbatacce shine mutum ya tsaya akan gadar nafsihi. Ya suke fada suka ce kullu man yadda'i bima laysa fihi, duk wanda yake yin iddi'ain abin da bashi da shi, faddahatu shawahidul imtihani, watan wata rana fa jarabawa exam za ta kunyata shi, exam za ta kunyata shi. Daga mustawan mutum idan bai kai ba, abin da ake buƙata shine ya tsaya mene, ya tsaya yi karatu. Wannan shine. Ibn Rushd yana faɗa ce kana ilmu fi suduril yau, ya ce ilimi ya kasance a kirazan masu ilimi ne a yau. Yace sara fi thiyab, ya ce amma daga baya za a zo a waye gari ilimi zai zama a jikin riga yake. Mutum ya sanya babban riga ya sa hula tana sheki, kawai ya zo ya zauna ya ta magana na jahilci wanda ba su da alaka da ilimi. Yace haka ilimi zai dawo, kuma wallahi gashi nan ya dawo, muna kallo yanzu da yawa hankulkulan ɗalibai ya koma kawai jikin babban mota ne da kaya shine ilimin, ba wai abin da za a zo a karanta na ilimin su ɗauka ba. Zafin kai sun ɗauka shine ilimin, wannan ba shi ba ne ba. Saboda malamanmu na sunna dole ne ka mutunta su, dole ne ka ji malamanka ne, ko da ba su karantar da kai ba, suna da falala akan ka matsayin su na malaman sunna. Kafin shi ne kake zama lafiya, amma ba ka rusa suka tabbatar da kanka ba. A'a. Nukuta na biyar wanda a kansa zan tsaya shine an yatalaqqa al-ilma mimman yuqaddir al-ulama wa yahtarimuhu. Ana karɓan ilimi a wajen mutumin da yake ganin kima, yake mutunta malamai waɗanda suke na sama da shi. To ihtirami kala-kala ne. Su malamanmu na izala da malamanmu waɗanda suke ma ba sa ma izala, da shi kanshi Professor Isa Ali Pantami da kake zagin sa, muna da bambancin fahimta tsakanin mu da shi. Amma yayin da ka ji dakta ya haushi, ai ba sa'ansa ba ne shi. Dakta ya girme shi kuma ya zauna tare da shi, ya san abubuwa da yawa da suka faru a tsakaninsu. To kai idan ya yi wani kuskure, ba wanda ya hana ka ka je ka masa gyara akan kuskuren da ya yi. Amma na me ya cin mutuncinsa, na me na keta shi, na me na shiga cikin shaksiyansa, ba daidai ba ne. Idan ya yi wani abu na kuskure, kuskuren za mu yi magana a kai. Kama a kwanakin ba lokacin da ya magana akan carbi, ni na fito na yi magana wanda wasu suke ganin magana ta yi zafi. Na yi magana akan cewa maganan da akan masu wannan fahimtar zafin kai ne, sun fi shi shekaru, sun fi shi ilimi, kuma takaddansu ya fi nashi, takaddansu ya fi nashi. Dan shi profeson da ya karɓa ba profeso ne akan karatun addini ba, profeso ne akan wato ainihin computer science. Kenan ashe inda Sheikh Jafar na raye da yayi ulumul Qur'an digiri da masters da sauransu, kaga ba sa'ansa ba ne ta fuskan karatu ba, a ilmance ba. Ba daidai ba ne fito ce irin wannan fahimtar zafin kai ne. Na yi magana akan wannan. To amma wannan ba zai ba mu dama da lasisin mu shiga cikin shakhsiyarsa ba. Idan akwai wasu abubuwa da suka faru tsakanin shi da dakta, wannan tsakaninsu ne, kaga ba za ka shiga ba, abin da ka sani za ka yi magana akai. To amma babu wanda zai ce maka idan ka haura kan shi ka yi magana a kansa, idan ya taba sunna ko ya soki wani abu na sunna ko ya tasahuli akan wani abu na sunna, ya soke ka kai. A'a, wannan kayi daidai. Iyaka kai mura'a zuwa ga mene? Zuwa ga mutuncinsa, kar ka shiga cikin mutuncinsa, tunda ya girme ka a shekari, ya kuma fika yawa. Iyaka wannan yawa. To amma ka fito ka ce dan bid'a ne fa, wannan kuma wata sabuwar hanya ce ta daban. Ka fito ka ce Sheikh Kabir Haruna Gombe dan bid'a ne, wannan ma wata hanya ce ta daban wanda ta saba wa manhajin Ahlus sunna. Baka da wannan lasisin, baka da waranti na badda a wanda kake so da kafirta wanda kake so. Ka fito ka ce alƙali Zaria kafiri ne, ya kafirta, wannan ma baka da wannan lasisin, baya hannunka. Abin da yake hannunka shine ka karantar, ka yi ishara idan mutum ya aikata aiki irin na bid'a, ka ce aikin da wane irin kaza bid'a ne.
Aikin da wane idan bai tuba zai iya kai shi zuwa ga kafirci. Amma wallahi muna nan tare da kai 100%. Idan ɗan biɗa ya zagi Allah, a fito a masa ɗaiɗai har ajibi. Kuma idan suka taɓa ka, muna nan za mu mara maka baya akan faɗa da biɗa da kake yi, amma ba za mu mara maka baya akan wallahi ƙoƙarin shigo da wasu sabbin al'amura da kake yunkurin yi cikin aqidan ahlus sunna ba da manhajin ahlus sunna ba, wanda ya saba wa tafiyan ahlus sunna. Wannan ka gyara, ka gyara, fata lafiya, fata lafiya, nama lafiya. Wannan shine. To wannan shine akan wancan maganar da muke yi. Wajibi ne idan malami ya kauce a dubi, to a dawo da shi. Wato ainihin Rabi'a bin Abdurrahman yana faɗa, yana cewa annasu fi hujuri ulama'ihim. Yace kaga malamai da dama suna yawo ne a cikin aljihunan malamansu. Mutane da yawa suna yawo ne ƙarƙashin aljihunan malamansu. Al'umma tana samun haske ne ƙarƙashin tafiyan wani malamanta. Kasubiyan, ya ce kaman yara ne fi hujuri ummahatihim, lokacin da suke wasa akan cinyoyin iyayensu. To haka mutane suke akan malamansu. To shi yasa idan aka ga malamin ya kauce ba a shiru, dan dole sai ka samu waɗanda zai juya akalansu ya mai da su wata hanya ta daban. To kuma muna kallo? A'a, za mu faɗi gaskiyan abin da muka sani. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Zaka shi yasa kaga mun yi magana a kansa. Kuma ko ya ma daɗi ko kare ma daɗi, wannan haka abin yake. Ka duba sharh na Ibn Abil Izz na wato ainihin Tahawiyya, zaka ga wannan bayanin. Dan haka ya ƴan uwa, dole ne duk wani ahlus sunna ya sani akwai fadlul ilmi salafi ala ilmi khalaf, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya wato ainihin buga littafi akan wannan. Dole ne ka duba ka gani khalaf suna da alkhairi akan ka, kuma kar ka yi yunkurin rusa su. Salaf waɗanda suka gabata suna da alkhairi akan ka, kar yunkurin rusa su. Yayin da ka saba wa manhajinka, kaga manhajinka ya saba wa manhajin Imam al-Barbahari, manhajinka ya saba manhajin su Imam Malik, manhajinka ya saba manhajin su Imam Abu Hanifa. Amma duk da haka mu ba mu ce baka dan biɗa ba ne kai. Iyaka kawai muna cewa akwai abubuwa da yawa wanda muke da sabanin fahimta da kai, musamman akan aqaid da manhaji na ahlus sunna wanda kake tafiya akai. To kaga abin da ya kamata shine kai ƙoƙari ka gyara, dan idan ka gyara shine sai Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar. Kuma sannan ka sa tsoron Allah a cikin al'amuranka, tunda Allah madaukakin sarki yana faɗa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ilmantar da ku. To wannan shine a taƙaice saƙon da nake so zan isar. Saƙon shine duk wani ɗalibi wanda ni dai yake ganin wato ainihin yana ganin kamar manhajinmu ɗaya ne tafiyar da wato ainihin Muhammad bin Muhammad, to akwai bambanci na manhaji na tafiya na ahlus sunna da muke dangane da shi. Mu ba ma kasratu tabdi, ba ma kasratu takfir. Duk mutumin da kaji mun ce zindiki ne, to ka koma ka gani, sai mun sa shi a mizanin zandakancin tukunna. Ko mutumin da ne karatu a kansa shekaran jiya wancan zagin Allah yayi, da ya zagi Allah madaukakin sarki kai tsaye na ce kafiri ne, don duk wasu shuruɗi ya cika su, tunda ya zagi Allah yana sane kuma har ƙalubale yake turawa. To kaga zindiki ne, kafiri ne. Beran faira a jihar Bauchi da nace arne ne, har nace idan aka bi shi sallah sai an sake sallah. Wallahi azimu Allah shine Allah. Lokacin da ya faɗi maganan, kafin mu ce zindiki ne sai da muka jira har wata 2 ana masa nasiha, an masa nasiha daga ina? Daga Kano, mun yi daga nan Bauchi, an yi daga Zamfara, an yi daga ƙasashen waje, an yi daga Ghana. Duk malamai sun haɗu suna kan masa magana ya janye cewa salatul fati ta fi salatul ibrahim, amma bai janye ba. Ya ce aƙidarsa ce akan yake. Kafin muka ce arni ne, muka ce zindiki ne. Amma ba haka kawai ake ce mutum kafiri ba ne ba. Kuma har a yanzu ni ina da fahimtar ɗeran faira zindiki ne, dan bai tuba ba har yau, bai tasrihi ba, bai janye ba, bai taraju iyakan maganarsa ba. Kaji wannan kenan. Jahilin malamai, malamin jahilai, dan sifil oba, shugaban su na shugaban wayannan tawagan ashariya na jihar Bauchi, kwanan nan bai kai sati ba na fito nake cewa zindiki ne, saboda akwai wasu ahlus suna sukan ɗauki maganar su ce a'a, shi ai bayi da matsala, shi yana da tasahuli, yana kaza kaza kaza. To ya je gane yake cewa ana ganin Allah.
Wanda ya gwada yana da aqidan hululi, yana da aqidan fana'i. Duk mai aqidan hululi da fana'i akan Allah na shiga jikin mutum, arne ne shi, kafiri ne, zindiki ne. Aqida ce ta zandakanci inda Ahlus sunna ijma'an. An masa nasiha, an masa nasiha, an masa nasiha. Wallahi yana cikin dalilan da yasa ban ce zindiki ba ne tun da farko, saboda ina jiran in ji zai karɓi nasihan yayi taraju'i, har yau bai yi ba. Da bai yi ba, daga baya shine na fito na ce zindiki ne ni ma. Kuma na cewa ɗaliban Ahlus sunna da iyaye Ahlus sunna su dinga gargaɗi wa 'ya'yansu. Sai ka ɗauki abin nan status na matashi ko sai ka ga maganan jahilin malamai yana tafiya, wai yana ba da addu'a, maganan jahilin malamai yana magana akan manzon Allah. Dan bid'a kana sauraron sa, zindiki kuma wanda yake ganin Allah na iya shiga jikinsa, yana iya ganin Allah. To shi yasa sai na ce hatsarin jahilin malamai dan sifil oba yafi hatsarin beran faira, saboda beran faira an ɗauke shi a matsayin mahaukaci ne, bai san me yake yi ba, zindiki ne, arne ne. Amma wannan yana rudan matanku da addu'a, yana rudan matanku da zai ba da magani wa yara na fitsarin kwance, yana rudan matanku da ba su laƙani, yana rudan ƴaƴanku da maganganu, yana lallabin su a munafunce, yana shafawa, yana jujjuyawa, yana jujjuyawa. Da haka sai ya jawo hankalinku ya jefa ku cikin kafirci. Da haka nace zindiki ne. Wallahi Allah ya san niyya na, shine zai mun hisabi a gaba ga Allah. Ni danjan da na hango wacce take tare da da'awa wanda Muhammad bin Muhammad ke ƙoƙarin yadawa, wallahi danja ce ba ƙarami ba. Saboda haka amana ce a kaina mu gaya wa mutane gaskiya. Al'umma sun yadda da mu, sun ɗauki amanansu sun ajiye a kanmu, kuma so da yawa wasu daga cikin ɗalibanmu sun aminta ne da shi sakamakonmu. To ba da za a yi mu ja bakinmu mu yi shiru ana ci gaba da tafiya a cikin duhu a haka. A wayi gari sai an ebo matasa an je an jefa su, an warraɗa su a cikin wata fitina. Daga baya kuma a zo ana cewa za a yi taraju'i daga baya, wanda a lokacin labisa subu an ashira, rana ya faɗi mana yawa, wanda a lokacin sabaka saiful azal. To matsaya ta dangane da shi shine duk wasu abubuwan da yake yin su, na yadda yake badda a mutane, na yadda yake badda a mutum ya ce dan bid'a ne, na yadda yake kausasa harshe a wajen malaman sunna idan sun yi kuskure kaɗan. Ko dakta idan ka ji ya kaurar harshe akan mutum, ba matakin farko ba ne, ba da farko ba ne ba, sai ya tara ya tara tukunna. A wani lokacin ma sai ya kira shi a waya tukunna kafin ya masa. To amma kai kawai zaka kalli masallatai yan izala ka ce tamkar coci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin karantarwa ne wannan? Malamin sunna mai karantarwa kun samu saɓani da shi, ka ce malamin dan bid'a ne, ya koma dan bid'a. Wani irin da'awa ne wannan? Mutum yayi kuskure ya je ziyara wajen malami dan bid'a, shine alkali, ka zo ka ce kafiri ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wannan kurakuran muke so ka gyara. Ba fa za mu sake ka shigo cikin mu da ɗalibanmu suna kallon tare muke da kai kuma kana mana goba rago ba. Ka gyara kawai, ka gyara ɗabi'unka akan tafiyar sunna. In ba ka ba mu raba gari da kai, shine kawai. Kuma dama tafiyan ba tafiyan ƙungiya bace ba. Ko ka yadda muna tare da kai ko kar ka yadda muna tare da kai, akwai abubuwan da mun haɗu da kai akan su, akwai abubuwan da mun rabu da kai akai. Yawa. Kuma duk yanda za a yi dan a fahimtar da mu akan mu ja bakin mu akan ka mun shiru, wala ba mun shiru ba. Iyaka kawai abin da ya kamata shine ka gyara tafiyarka, ka gyara tafiyarka, kurakuranka ka gyara su, ka gyara su kawai, ka zamo Ahlus sunna surfatan manhajiyan. Ka ɗauki littafinka ka samu malamin sunna ya biya maka yadda ake tafiya akan manhajin Ahlus sunna alal jadda. Wannan shine shawari na. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya da ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Muna da sauran minti 15 zuwa 1:30 za mu yi sallah insha Allah ta'ala. Zan ba da dama wa 'yan uwa su kira waya insha Allah ta'ala na minti 15. Ko shi dan uwa Malam Muhammad bin Muhammad idan yana da ƙofa na daman kira, bismillah, mun ba shi dama idan zai iya wanke kansa akan wasu abubuwa ko zai yi ƙarin bayani akan wasu abu sanannu, tunda wasu lokuta yakan kira, amma daga lokacin da matsala ta afku, don ko ajiya na buga nan ban sai ya fi sau nawa ni ban same shi ba yawa. To saboda haka sai nake ganin lokaci ya riga ya ƙure akan maganan cewa mu ci gaba da gyara ta ƙasa. Yanzu idan barnan ta bayyana a sama, to a sama za mu bayyana ta. Wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya.
Kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, to ga wani ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Dakta, an kuna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Muna gudanar da program ne, ko ka gani? Assalamu alaikum. Na'am. So abinda muke faɗa shine, a tafiyan mu ba wani maganan haɗin baki ko kuma wani maganan haɗaka, babu ita. Idan ka ga na yi kuskure, ka fito ka faɗi kuskure na, wannan shine daidai. Idan na ga kayi kuskure, in fito in faɗi kuskurenka. Idan kuskuren tafi ƙarfin mu gyara ta a ƙasa, to sai a hau sama a yi gyara, jama'a a ba su su yi hukunci. Amma ba za a bari wasu wa'anda yanzu ka ɗauka akwai wasu wa'anda suke ƙasashen Turai, ba su da lokacin da za su zauna su yi karatu mai zurfi haka. Wallahi idan aka ci gaba da barin wannan barnan tana yawo, ƙarshe kar a zo a kuma irin abin da ya faru lokacin tsakanin Sheikh Jafar da Malam Muhammad Yusuf a wancan lokacin. Wannan dalilin ne ya saka dole mu tashi mu yi magana. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, ga wani ya shigo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana magana da Fahad Mansur daga nan Jigawa, Birnin Kudu.
Okay. Barka Malam Mansur daga Birnin Kudu. Ka ji abin da muka tattauna kai?
Kwarai na ji.
To, ban sani da danjan da irin danjan da na hanga irin ta ne kake hanga, ko kuma kana da wani ƙarin bayani ko inkari?
Gaskiya Allah Gaskiya irin wadda ka hanga, gaskiya ni ma irin ta na hango, saboda duka za a ringa kallon guda ɗaya ne, tafiyar duka ɗaya ce. Wallahi dan in ina zaune in na kunno na ji shi, wallahi sai in ji kunyar kunna shi a cikin mutane, saboda duk sai a mana kuɗin goro.
Haka ne.
Wallahi to shi yasa, amma Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara ilimi. Gaskiya mun ji daɗin abin nan da kai sosai wallahi.
Gaskiya ne. To
Wallahi saboda dole sai ana haskawa gaskiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, tunda ba ƙungiya ba ce ba, sunna kawai, sunna ɗaya ce.
Haka ne.
Yawwa, Allah ya ƙara taimakawa.
To amin, amin, amin.
Yawwa, da abin da kai wallahi jihadi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda duk wasu za su ringa ganin duka tafiyar tamun duka ɗaya ce, duk wannan aƙidar nan nasa, to kowa kawai duk wani ahli sunna haka yake.
Haka ne.
Wallahi zan wallahi har kunya nake ji wallahi in kunna in yi scroll in gani wallahi yana kafirta mutane ko wani abu har kai tsaye, wallahi sai in ji kunyar kunna shi. In na kashe sai wani ya ce in bar shi mana, sai in ce a'a, ai ba zan iya ji ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi. Madalla, sai an jima.
Sarki ya samu dace.
Amin, amin.
Yawa, shukuran Sheikh, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yawa, khairan. Na'am. To, na samu mutum ɗaya wanda yake da fahimta irin tawa. Shi ma ya hangi danjan da na hango, ya hango ta. Matukar za mu ci gaba da tafiya akan irin wannan tsarin, to akwai matsala matuka sosai. Kuma abu ne wanda ya kamata dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Na, to ga wani nan ya shigo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am Sheikh, kaɗan daga murya kaɗan Sheikh, ba a jinka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yanzu muna jinka Sheikh, kaɗan daga murya kaɗan. Assalam. Kiran ne. Na'am. Assalamu alaikum.
Dakta.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa ka waya da Ashir ne da Kano a gida.
Ok, Malam Ashir, barka dai. Na'am, assalamu alaikum. Network din ne. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana magana da Shamsu Usman da ke nan Kano.
Ok, barka Malam Shamsu. Ka ji program ɗin da muka yi, Malam Shamsu?
Na ji program, ka yi ƙoƙari sosai da sosai kuma ka isar da saƙon da ya kamata ka isar a kan shi. Muna ma fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sa wannan nasihun da kai ya ɗauke su. Sai dai ina da tambaya guda ɗaya da Allah.
To, Allah ya sa na sani na.
Yauwa, dangane maganar nan da ya faɗa akan cewa hoto a duk wannan, subhanallah.
Na'am.
Maganar da ya faɗa akan hoto, zunubin mai hoto ya fi zunubin mai aikata zina.
Na'am.
To shine kamar nan akwai ɗan shubuha nake gani, ya kamata a ɗan samu wani wanda zai ɗan warware bayanan yadda mutane za su ɗan fahimci a abin yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, saboda gaskiya akwai shubuha a cikin wannan magana.
Ni wannan fahimtar tashi
kamar ta yi ƙanshin gaskiya, kamar ta yi ƙanshin kuma rashin gaskiya. Sannan sai magana ta biyu kuma dangane da yayi akan malamai.
Na'am.
Ita ma ya kamata a samu lokaci a warware shubuhar da take ciki. Mutane su gane cewa ba fa malamai ake bi ba, koyarwar ta ake bi. To amma usulubin da ya biya isar da wannan saƙon, mutane da yawa ba su fahimci wannan usulubin ba.
Gaskiya ne. A'a, ai kamar shi usulubi ma, kana ji Malam Shamsu? Kaman
Yawa, ina jin ka, dakta.
Yawa, kaman usulubin ba matsala, usulubin da ya biya yi wannan maganan. Dalili Da magana ne faɗe ta na gaskiya cewa duk malaman nan idan da mutum zai bi su ya ƙyale sunna, to ba abin da za su iya masa wuta.
Na'am.
Haka ne abin yake. Shi yasa ni ma da na ji magana daga farko har ƙarshe ya zama da ban ma yi magana akan abin ba. Amma mu muna da inkari ne akan yadda yake ɗaukan wasu malaman sunna. Muna da inkari ne yadda yake ɗaukan wasu malaman sunna, yadda yake ɗaukan su shine inkarin mu.
Ita ce abin da ya kamata a yi masa.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawwa.
Sako daga Shamsu Usman da ke nan Kano Singa Market.
To Malam Shamsu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Yawa, khairan insha Allah. Yawa. Yawa. So din haka ga malam ya sake dawowa, bari mu ji sakonsa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Na'am Sheikh muna sauraron ka. To network din ne sai a hankali. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, dakta.
Na'am, barka ustaz.
An lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa, ka ji program ɗin da muka yi, kana da tsokaci ko ƙarin bayani ko ka hango abin da na hango?
A'a, sai dai fatan alkhairi.
To Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Amin amin.
Yawa, Allah ya sa mu dace. Na ga akwai yawa Sheikh, muna sauraron ka. To. Na, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, muna sauraron ka malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna magana da Kabiru ne daga Suleja.
Na'am. Wane ne daga Suleja?
Eh, Kabiru daga Suleja.
Yawa, Malam Kabir daga Suleja.
Eh.
Yawa, to akwai program da muka gabatar yanzu ga da sako zuwa ga Malam Muhammad bin Muhammad bisa wasu fahimtoci da yake kai wanda ya saba wa sunna kuma yake ta shiga jikin ahlus sunna din a haka. Ya gyara, muka ce ko ya gyara ko shikenan gaskiya mu raba gari da shi, dan ba zai yi wannan tafiyan a haka ba. Ban san ya ka fahimci abun ba, ni na fahimta ne akwai danja kasantuwansa ɗaliban ahlus sunna suna bibiyansa a haka, akwai danja a alakan shi tsakanin shi da ɗaliban ahlus sunna.
Eh, to gaskiya ne gargaɗin da zan yi ba ma gare shi kaɗai ba malam, da sauran bayan Allah haka ne malamai masu da'awan malanta masu ɗan yawan saurin kafurta kuma ba bisa wani dalili ba.
Na.
Yana da kyau a ce mutum ya ɗan san abin da ya dace akan abin da Allah ko annabi ko magabata na faɗi akan kafurta wani.
Na.
Ya kamata a ce kowa ya iya baki ne, saboda Allah ya gaya mana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina gargaɗi ga sauran malamai dai, Allah ya kiyaye harshe, a ɗan san abin da ya kamata, in dai ba Allah ko annabi ko magabata na ƙwarai na faɗa abu ba.
Na.
To mutum ya bayyanka da son zuciya na yin da yake so, saboda Allah zai tambaye shi.
Gaskiya ne.
Sai ya Jan kunne na ke na tashi lafiya, malam.
To Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu dace. Yawa khairan. Bari mu nemo malam saboda malam ya shigo. Usman Alkasim bin Salis. Na'am. A kira ta WhatsApp call, yan uwa. WhatsApp call, normal call din yana katse mana kiran masu wanda suke kira ta WhatsApp call kuma. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Na'am Sheikh, ina gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah da ita ya ba ma ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Muna ganin
Kaji
mara jagoranci gaba ɗaya mu.
Amin, amin, amin. Kaji abin da muka faɗa dangane da ɗan uwa mai da'awa da kuma kurakuran da gaskiya yake tafiya a kansu, wanda mu ba mu da wannan fahimtar.
Kwarai da gaske, dakta, ƙwarai da gaske.
Yawa, to ban sani ba ko akwai tsokaci. Ni ba ma wani danja na hango kasantuwansa a bar shi tare da ɗaliban Ahlus Sunna danja ne, ba tare da sun san ina da su dinga takawa da su dinga ɗauka daga gare shi ba.
Ƙwarai da gaske da shi, dakta, wannan gaskiya ne.
Yawa.
A ni lokaci na anan ne kamar guda ɗaya ko biyu.
Na'am. Na'am.
In ban manta ba, da jimawa ka ɗan taɓa kai mishi ziyara.
Sosai.
Sai kake kawo masa maganar cewa al'umma fa kamar suna ganin cewa da awarsa akwai da awar kira kamar zuwa ga ta'addanci haka, makamancin haka.
Na'am.
Sai yake nuna maka cewa a shi ba fa yana kira ga wannan ba ne, ba wannan ba ne, kaza kaza.
Na'am, sosai.
Amma kuma har yanzu idan ka dubi da awarsa yana akan wannan tafarkin.
Haka ne.
Kuma tsakani da Allah, duk wanda zai yi adalci, idan dai har zai fuskanci da awarsa ya dube ta, to zai ga cewa da'awa ce wanda a ƙarƙashin ta kamar yana kira
Na'am.
ya fi gwamnati. Wannan kuma hatsari ne a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Dole a wannan fannin dole mata ya ba tsakani da Allah, musamman kuma mu Ahlus Sunna, a tashi kai tsaye a ja masa kunne dangane da wannan abu, saboda zai jawo wa mutane musibar da alama ana cikin wasu musulmun da dama yanzu, kuma ga wata yana so ya taso mana da ita a cikin Ahlus Sunna.
Haka ne.
Musamman matasa da Allah da ta, saboda su dama yanzu duk wani kira da ka taso da shi kake a addini, dole sai ka samu mabiya. To amma wajibi ne ga masu karan farko su samu su wato tsoratar da al'umma dangane da wannan abu. Amma dangane da da'awa ta yakar yan bid'a, alhamdulillah mu muna tare da shi. Amma irin wannan tafarkin gaskiya ba yanda za a yi kamar mutum a cikin bayan an san ƙurar da aka wuce, abin da aka sha na wahala tare da wancan mutanen a baya. To dole ne tun farko farko a taka masa birki dangane da wannan abu. Sannan dangane da abu na biyu, dangane da abu a mun sani a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina
Na'am. alladhina sabaquna bil iman fi qulubina ghillan lil ladina amanu.
Rahim. Kuma wanda muka sani shine duk wanda ya riga da a tafarki wannan addinin namu, to idan ya gabace ka, in ya zo, abin da yake a kanka shine ka nema masa gafara, ka wato ko da ya ma saba maka a wata fahimta, to wannan dai gafara ake fata ka nema masa a wajen Ubangiji.
Na'am.
Amma tafarkin da yake kai, wani malami da ya saba masa kai tsaye zai bid'antar da shi ko ya zage shi ko ya ce masa kaza, wannan ba tafarki ba ne na Ahlus Sunna wal Jama'a tsakanin da Allah.
Haka ne.
Duk ma a wanda yake fatan ya kuskure, ba ma fatan mu fito mu ci masa mutunci kai tsaye, muna fatan ya gyara ne saboda namu. To haka muke fata idan malaman mu sun yi kuskure, har ya fito kai tsaye ya zage mu, ya ci musu mutunci da wani irin usulubi wanda babu yanda za a yi wanda yake buƙatar gaskiya ya fahimce ka da wannan usulubi. Ka fito ka ce wa wani kawo da zagi wanda ya irin zagin wanda bai ma kamata a yi shi daga ɗalibin ilimi ba, kuma ka fito kana yi wa malamai da wannan usulubi. To ta ya za a yi? Ba ma malamin ba, ai ko ɗalin ɗalibi wanda yake bin wancan malamin ba zai fahimce ka ba, bare shi malamin.
Gaskiya ne.
Wanda a cikin kuma ba shi ba, muna da hankali zuwa ga yan uwan Ahlus Sunnati wal Jama'a.
Na'am.
Mu ji tsoron Allah, mu tausasa wa junanmu. Dukkan mu kullum na bani Adama khata wa khairul khata'ina tawwabun.
Tawwabun, haka ne.
Dukkan mu muna kuskure kuma muna yin daidai.
Haka ne.
To idan muka yi kuskure da juna, mataki na farko shine idan muna da kusanci mu fara tuntuɓar junanmu.
Idan mun fahimci gaskiya kuma mu da aka kira mu aka gaya mana wani ya kuskure a waje kaza, na fahimta na ya kuskure, to ka ji tsoron Allah ka fito ka faɗa wa mutane kamar yadda ka faɗa a can baya.
Na'am.
Ka fito ka ce abin da na faɗa a baya na yi kuskure. To amma a nan ma muna da wasu guda biyu, mutum zai yi kuskure da sai a kira sai a ce masa ya kuskure, kuma sai ya ƙi fitowa ya nuna cewa fa ya karɓi gyara. Amma kuma a can da kai magana shi ya karɓi gyara, amma ba zai iya fitowa kuma ya nuna
Amma ba zai iya fitowa ya ce cewa kaza kuskure ba ne ba.
Amma duk wannan ɗabi'ar tsakanin da Allah kamata a same ta ga ɗalibin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana tsoronsa. Na'am, Allah ya ƙara mana tsoronsa, Allah ya ƙara mana istiqama. Lalle ƙwarai da gaske maganan da Sheikh yake faɗa haka ne, ga wasu sun shigo nan. Wa alaikum salam. Hakan ne. Na'am, bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Ustaz, ina gajiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Masha Allah, ya ibada, ya lokaci?
Alhamdulillah, sai godiya. Ka ji karatun da muka yi?
Na'am, na ji ya Sheikh, insha Allah.
To, kana da ƙarin bayani ko kuma wani tsokaci?
Na'am, ina da tsokaci da shi wannan Muhammad bin Muhammad ba.
Na'am.
A gaskiya wannan mutum muna mashi addu'a da Allah ya shirye shi na farko. Allah ya shirye musulmi baki ɗaya.
Na'am, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya.
Na'am. To, malam, alal hakikanin gaskiya yanayin da'awarsa ba da'awa ba ce wanda kowane yawancin jama'a za su iya fahimtar shi.
Na'am.
Saboda ya saba da manhajin Ahlus sunna.
Sosai.
Saboda ba wani salaf da ya taho da irin wannan usulubin nashi na da'awa kuma ya kai ga nasara.
Gaskiya ne.
Abin da ake so ga mai da'awa shine ba wai ka kori jama'a ba, a'a, ka matsanto da su su fahimce ka shine.
Haka ne.
Amma kowa da malami da jahili, ka ce ma wannan arne, ka ce ma wannan fasiki, ka ce ma wannan mushriki. Duk manyan malaman ƙasar nan a ce dukansu ba su da gaskiya, ba su da tarbiyya ta addini, kai kaɗai ne mai tarbiyya, abin kamar akwai rikitarwa a cikin al'amarin.
Sosai, sosai. Ya wuce kama akwai rikitarwa a ciki.
To kaga in wasu ne suka turo shi domin su ci mutuncin ahli suna da manhajin ahli suna, muna addu'ar Allah ta tarwatsa su. In kuma fahimtar shi ce haka, muna addu'ar Allah ta'ala ya dawo da shi akan manhajin ahli suna na gaskiya.
Amin, amin, amin.
Domin magana gaskiya, magana ta gaskiya ba kan manhajin ahli sunna. Ni kaga a matsayina na mai sauraron ahli sunna, ni ba zan ce na kai na ɗalibi ba.
Gaskiya.
Dan ɗalibi ana nufin ma malami kenan. To ni a matsayina mai sauraron karatun ahli sunna na nan ƙasar da wanda suke ƙetaren ƙasar nan, ban taɓa jin wani malami wanda yake da irin wannan usulubin nashi ba.
Na'am.
Ana da hakikanin gaskiya.
Gaskiya ne.
A ko shekaran jiya, a shekaran jiya na saurari karatun shi, yana sauraron karatun shi. Saboda idan a akida ta Ahlus sunna ta gaskiya ba ka hukunta mutum sai ka bibiyi asalin karatun shi, shi za ka iya hukunta da yake nufi.
Sosai, sosai. Sosai.
Ka kamar malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, Allah saka mashi da alkhairi.
Na'am.
Idan kana so kai mashi adalci, idan kana so kai mashi adalci a karantarwarsa, ka ɗauki ka je ka duba karatun shi kullun shi ka saurara, shi ne za ka gane me yake nufi.
Sosai. Sosai.
Shin abin da ya faɗa kage ne ko sharri ko dan yana yi dan ya ci mutuncin wani ko dan ya ci mutuncin wani.
Ko shi ko kuma abu ne alƙawlu bil ilmin ne, magana ne ba ilimi a ciki ko yaya.
To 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 wallahi idan ka bibi Dakta za ka tabbatar cewa magana ce akan ilimi, akan gaskiya, kuma muna addu'a Allah ta
To amma ilimi kuma manhaji maganan kuma in ana yi me ake faɗa.
na Ahlus sunna. Yawwa, to wannan muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara taimakon malam akan haka.
Sosai. Amin.
Ya kamata duk wani ahli sunna ya tsaya ya natsu ya san me zai karanta da al'umma.
Gaskiya.
Kai ya shigo mutane da rudani a cikin addini.
Gaskiya ne.
Wallahi ba mu da wani abu wanda muke alfahari da shi kan cewa mu ahli sunna.
Haka ne.
Ba mu da wani abu. Kuma muna addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da jariran mu akan haka, Allah ya kashe mu akan haka. Ba ma haufi, ba ma tunanin komai, ba ma zargin kanmu. Domin Allah jikan Albani ya ce ni ina da yaƙini akan abin da nake gaskiya ne. To don haka duk wanda yake ahli sunna na gaskiya, in dai na gaskiya ne, to yana da yaƙini akan abin da yake gaskiya ne. Allah ta'ala ya shiri wannan mutum ya dawo akan gaskiya, domin gaskiya wannan abu da yake yi nashi ina ganin kamar wasu ne suka turo shi domin ya
Mutuncin Ahlus Sunna, ya bata addini.
To za mu yi masa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Wannan bata addini shine
Ai muna yi wa hukunci ne, nahnu nahkumu bizawahir ne, wallah yatawalla sarair. Muna yin hukunci ne da zahiri. Abinda muka gani shine ya ce babu wanda ya ɗauki nauyinsa, amma kuma ya ce Ahlus Sunna yake kwana, kuma ba wata akida ke so ya kawo ba. To amma magana ba wata akida ke so ya kawo ba, wannan ba shi zai faɗa ba, ayyukansa da karantarwansa shi zai faɗa ba.
Ayyukansa shi ne zai tabbatar.
Domin mun fahimci a yanzu wata akida yake so ya kawo, shi yasa dole mu tashi mu yaki wannan fahimtar tashi da wannan fikirar tashi.
Gaskiya ne wannan. Ka kaman kwanaki lokacin da ka ziyarce shi, ni na ai na bibiyi tattaunawa ta.
Na'am, sosai.
Idan ka abin nan shi, sai in ga yana kauce mu abin da kake abin nan shi akai.
Sosai.
So kaga wannan abu nashi dai yana da rikitarwa matuƙa.
Yawa, abin da yafi kawai shine jama'a su san irin zaman da za su yi da shi, yana da sakata akan manhajin Ahlus Sunna. In na so ya zamo malami Ahlus Sunna, ɗalibai Ahlus Sunna su goya masa baya, ya zamo Ahlus Sunna surfatan kawai. Wannan shi.
Na'am, gaskiya.
Allah ya sa mu dace. To Allah ya taimaka malam. Bari mu ɗauki wani malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki malam, yi lafiya.
Allah ya taimake ustaz, na gajiya?
Lafiya lau dakta, ya ibada?
To alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Ka ji abinda muka tattauna, kana da shawari ko karin bayani?
Ni dama ni abin da ka tattauna malam, ni ne a fahimta ta. Kamar da malam ya ce ba abu kowane malami ya lissafo sunan wani malamai, sai sun kawo duka sunan malamai. Ni a fahimta ta kamar ba abin malami yake nufi sai yana kan kitabu wa sunna.
Eh, a'a, kana ji Malam Yusuf?
Ina ji malam.
Yawa, wancan maudu'in ai mun cire ta, ni ma an turo min karatun cikakke na ji. Shi yasa ma na janye ta.
To malam, ni kuma to ni fahimta ta
kawai suke neman hanyar da za su zage shi su ci mutuncinsa, sai suka yanke suka ci gaba da yadawa.
To ko malam ka sa fahimta ta?
Na'am.
A duk duniya ban taɓa son wani malami ba irin da Idris, yanzu maganar da ake kenan. Kuma ina son shi ne dan Allah saboda Allah.
Gaskiya ne.
Yadda yake da awa gani nake kamar yadda dakta ke fitowa faɗi gaskiya, shi yasa shi ma yake gaskiyar da yake faɗi, shi ma yadda dakta ke faɗin gaskiya bai tsoron kuwa, shi yasa mutanen nan baya san shi.
A'a, ba haka ba ne.
To malam, ina son zuwa fahimtar da ni malam.
Kana ji, manhajin da Muhammad yake tafiya akai ba irin manhajin da dakta yake kansa ba ne.
Ina ji malam. Na fahimta.
Manhajin Muhammad akwai wasu abubuwa wanda yake tafiya kansu wanda sun saba wa manhajin Ahlus Sunna da aqaid nasu.
To malam, a fahimtar da Yau malam, kamar da mai da ni misali.
Na'am. Yawa, a fili suke. Ba mu ce kar ya yi zafi ba, ba mu ce kar ya fito ya faɗi laifin mutum ba, amma akwai laifuka yanzu kaman laifin da Malam Alƙalin Zariya ya yi, ai ni na masa raddi, shi ya masa raddi, mutane da yawa sun masa raddi, amma shi ya ce kawai Da ya kai ziyara.
Ina ma ina gani malam. Gaskiya ne malam.
Wannan ya saba manhajin Ahlus Sunna, kawai daga kai ziyara wa dan bid'a ka zama kafiri.
Ina, wannan ba haka ba ne malam.
Yawa, to babu yanda za ka ji dakta kawai na sanya kalman kafirci wa mutane haka, a'a, sai dai idan mutum ya zagi Allah ko ya ɗauki ya sa matsayin Allah, babu shamaki za a kafirta shi.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne malam.
Yawa, to saboda haka manhajin ba ɗaya ba ne gaskiya.
Gaskiya, to malam ya kamata a mai nasiha sai a kusantar da shi ne ya gane da inda ake tafiya.
To Mun yi ta kasa, abin ya gagara, to yanzu da awar tana ƙoƙarin ta koma ta sama, to shi yasa ta sama za mu warware ta, saboda akwai waɗanda karatu su bai zurfi ba suna ruɗuwa da shi. Kaga dole a gaya wa duniya gaskiya, kowa ya san Da shi in zaka ɗauki ilimi a wajen sa na Ahlus Sunna ka ɗauka, yayin da ya kauce wa Ahlus Sunna ka bar masa abinsa.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam, wannan haka yake.
Yawa, yanzu Sheikh Kabir Haruna Gombe kawai saboda yana ganin cewa malamin ƙungiya ne, kuma malamin ƙungiya kawai ko yana da kurakurai akan wasu abu, kawai yana ya zama dan bid'a.
A gaskiya ba haka ba ne malam.
Akwai dawabi na tabdi kamar yadda akwai dawabi na takfir.
Gaskiya ne malam.
Yawa, to wannan shine abin da muke so ɗalibai su fahimta. Manhajinsa yana da kurakurai akan tafiyarsa, ya gyara ne a yi tafiya da shi. In ba zai gyara ba, ku san irin zaman da za ku yi da shi, ku dinga tafiya ala basiratin.
Gaskiya ne malam, yanzu na fahimci kuma na fahimta abin da ake nufi.
Yawa, Allah ya sa mu dace. Wancan maganan kuma da ya lalle sharri ne aka masa ake yada maganganu, shi yasa ni ma na janye maganar da ne a kansa.
Mu ma goge, za mu sa a goge an jima kaɗan sanarwar da aka bayar.
Eh, ni ma dalilin ma da yasa na kira kenan, ni ma da na ga headline ne, saboda na saurara karatun da ya fara tun daga farko har ƙarshe.
A wannan mun janye shi saboda an yanke maganansa ne aka masa kage. Saboda haka mun janye wancan maganan, kuma abin da aka faɗa masa na siffanta shi zuwa ga jahilci da aka yi akan maganar da ya yi, to an janye wannan maganar da ya yi ta siffanta shi da jahilci da aka yi, sai dai yana siffan jahilci akan wasu al'amura na addini wanda yake ba da kansu, wanda yake buƙatar wancan maganar kan mun janye ta saboda shari aka masa yanke maganarsa.
Gaskiya ne.
Wannan shi
Malam Ubangiji rahama, Allah ya bashi ikon ganewa, Allah ya bashi ikon gyara.
Amin, Allah ya Allah ya ganar da mu gaba ɗaya, Allah ya sa mu gane duka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yawa, khairan insha Allah. Yawa yawa, Malam Yusuf. So wannan kenan a taƙaice. Yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, sannu da aiki, sannu da ƙoƙari.
Barka, barka dai ustaz.
Alhamdulillah, Muhammad daga Maiduguri.
To Malam Muhammad daga Maiduguri, wani sako kake da shi?
Wato shi wannan din ni masala ta ɗaya da shi ba.
Na'am.
Baya sa wani littafi takamaimai ya koyar da mutane musulunci.
Na'am.
Sai dai kawai ya kamo wani topic ya dinga muhadara, ya dinga muhadara, ba wai ya koya wa mutane abubuwa. Ni yanzu ban ma gane cewa akwai ma mutane a gaban shi ana koyar da su.
Na'am.
Amma to shi irin maganganun su da abubuwan shi din da gaskiya abubuwa da yawa ne ma dai na gane cewa kurakurai ne.
Akwai
Ni da farko kamar yadda wannan wanda yanzu kuka yi waya da shi, wannan yadda ya faɗa, ni na ɗauka manhajin da irin da Idris yake koyarwa haka shi ma yake.
Na'am.
Amma ni daga baya na fahimci cewa kamar lokacin da ka kai mishi ziyarar nan,
Na'am.
yawa shi yadda yake condemning duk wanda ma wai ya yarda da gwamnatin abin nan, kamar yanzu muna bin gwamnatin democracy a darura.
Na'am. Na'am.
Ko da kana bin su a darura da ma shi a wajen ka kai kafiri ne.
Kai kafiri ne, kuma ko ka mutu ba zai ma sallah ba. Wannan fahimtar sa
Yauwa, kuma ko ka mutu ba zai maka sallah ba. Ha, to kenan yanzu to kamar ai in dai har sun fi ƙarfin ka ba za ka iya da wani dole ka bi su mana. Yanzu lokacin da manzon Allah yana Maka ne, ba kafiran mana suke mulki a lokacin?
Gaskiya ne.
To ai bai tashi lokaci ɗaya kuma da ya ce zai yake su ba.
Gaskiya ne.
A to abun komai da lokaci ne, amma shi baya ganewa, kawai yana kafin. To in dai misali yanzu a nan yanzu a Najeriya ne yanzu in mun ce ba za mu bi su ba, to ya yake son mu yi? Mu tashi mu je bila ne mu kori Tinubu mu shiga ko me?
A to shine nace kuma masalan mu yanzu idan muka ɗauki reps sanatocinmu da gwamnoninmu duk a matsayin su na arna, saboda sun shiga da iya bisa kuskure a zuciyansu da su sun fahimci cewa su ba su yadda demokaradiyya daidai take da Alkur'ani ba, iyaka ko suna bin ta ƙarƙashin lalura, wannan zai sa su zama halin ba su yi itikadi da abun ba.
Yawa, larura. Ba zai yi ba wannan.
To ina man kafara billahi min imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha sadaran fa alaihim ghadabun min Allah.
Ba zai yi ba. Yawa. To ai baya ɗauko wannan din gaba ɗaya.
To ka gani.
Shi kawai ya abin da ya sa a gaba ne yake tafiya.
To wannan dalilin ne ya saka kai dan Maiduguri ne malam, ka san irin abin da in Allah ya sa lokacin da mas'alolin da ta fara tasowa lokacin Sheikh Jafar na raye, idan kana Maiduguri a lokacin ka sanya abin ya faru.
Eh, wallahi haka ne, mu mun sani duka.
Dan Allah baka kallon kamshin tafiyar tana kama?
Wallahi tana kama sosai ma, tana kama. Ai shi Muhammad Yusuf da kanshi ma da farkon bai ce ku ɗauki makami ku yaki ba, da kaɗan kaɗan sai da ya sanya wa zuciyar mutane cewa wayannan fa kafirai ne, kuma ai kafiri zaka yake shi. A wannan tukunna ya fito musu, a wannan tukunna ya sa a kansu gaba ɗaya sun yarda cewa eh, duk wanda yake democracy kafiri. Sai da suka yarda tukunna daga baya ya ce musu ku ɗauki makami a kansu.
Alhamdulillah. To wannan abun muke tsoro Malam Muhammad, kar ya zo ya faru a lokacin da mu rana ta riga ta faɗi mana.
Haka.
Ɗalibanmu an ja su sun manne da shi, suna tare da shi. Daga baya a zo ce ya kamata a zo a kafa wata gwamnati sabuwa wacce za a ɗaga sabo, a zo a sake illata mu irin illan da aka mana a baya.
Wallahi. Yawwa. Haka.
Mu ba wawaye ba ne.
Wallahi haka ne.
Yawa. To saboda haka kawai dan muna tare da shi ko dan muna mu'amala ko dan ya kawo mun ziyara, dan na kai masa ziyara, wannan ya sa mu ja baki shiru, alhalin muna hangen ga fitina tana tasowa, irin fitinan da Sheikh Jafar ya yi ta ƙoƙarin daƙile ta, yana bakin din Muhammad Yusuf da farko akan ɗalibi karantar da shi ya gane cewa matsala ce abin.
Ƙarshe aka kashe Sheikh Jafar, shi kuma daga baya aka zo aka kashe shi, kuma aka tada fitinar.
Wallahi. Gashi har yanzu bai kare ba.
Gashi har yanzu abin bai kare ba.
Gashi yanzu sun sake zama yan kidnapper kuma.
To yanzu kaga wannan fitinan babban fitina ce. So saboda haka Ku bari ba a kwashe mana A sa musu wata aƙida ta daban, ganin idan reps ne ya mutu ba za a masa sallah ba, gwamno idan ya mutu saboda yana demokradiya ba za a masa sallah ba.
Babban fitina ne sosai ma. Ba zai ba.
Sannan duk wani malami idan ya saba kuskure guda ɗaya za a iya badda shi. Idan malami ya kai ziyara Kafiri ne, kowa za a iya kafirta, kowa za a iya ce ya zama dan bid'a.
Ba zai ba.
A wannan shine muka ba za mu yarda da wannan ba. Dole sai mun faɗa Musu ɗaliban mu su dinga tafiya ala basiratin.
Ba zai yi ba. Haka ne.
Su san su.
Ai shi kanshi bidiya ma, dan kai bidiya guda ɗaya wai ba za ce maka dan bidiya gaba ɗaya wai a caka cikin yan bidiya gaba ɗaya ba.
Baya sa Yawa, to shi a wajensa Shek Kabir Haruna Gombe dan bid'a ne saboda yana tasahuli akan wasu al'amura, ya zama dan Isa Ali Pantami saboda ya saba, hidimar siyasa ta sa ya canja wasu abubuwa ko ya sauka akan wasu abubuwa saboda tasahul, to shi ma yanzu dan bid'a fahimtarsa.
To ka gani. To ai dakta da kanshi ba, Dr. Idris da kanshi bai taba cewa Pantami dan bidiya ba. Sai dai ya faɗi kurakurin da yayi.
Yawwa. Ku fahimta, da'awar ba kala ɗaya ba. Wannan fa Ce da take da kamshin khawarij.
Ba kala ɗaya ba. Haka ne.
Ya ce maka dan bid'a alhalin yana sane, ya san dawabidu tabdi'i, ya san qawaidu takfir.
Ai shi kanshi
Ya za ya ce maka dan bid'a haka kawai? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai ka aikata aikin bid'an, sai an yi maka iqamatul hujja tukunna.
Haka ne, okay.
Shine.
Shi kenan to malam, na gode.
To Allah ya sa mu dace malam, Allah ya fahimtar da mu.
Amin, amin.
Yawa. So abinda muke so mutane su fahimta kenan, wannan fikiran, wannan tunanin da nake so ɗalibai su cire a kwakwalwansu. Dan ɗalibai suna ganin wai kalan da'awar tafiyar dakta a nan Bauchi wai daidai take da wancan. A'a, wallahi shattani tsakaninmu da shi, hannun riga. Yawa, iyaka akwai wasu abubuwa na aqidan ahlus sunna, kamar yadda yake raddi wa yan bid'a, yadda yake zakulo gaskiya, yake iya bakin ƙoƙarin sa ya faɗe ta a gaskiya duk dacin ta, wannan muna tare. Amma maganan badda a malami dan bid'a, maganan kafirta wanda yake tafiya ƙarƙashin demokradiyya, magana na kafirta wanda ya je ziyara wa dan bid'a ya zama kafiri, magana na wato ainihin san zuciya akan cewa duk wanda bai tare da kai da ka iya kiransa da suna dan bid'a, wannan ba mu tare da wannan fahimtan. Wallahi ba mu tare da ita, har abada ba mu tare da ita. Istinbadi ne wanda ya shafe ka idan ka kai rutubatul ijtihad. Cewa maganan da wani bawan Allah ɗazu yayi, mu takaita lokacin sallah. Maganan da wani bawan Allah ɗazu yayi akan fata wanda ya bayar akan hukuncin zina da hoto, akan cewa daidai suke ko kuma gwanda mazinaci akan wanda ya ɗauki hoto. Hoto haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-musawwirun, Allah ya tsine wa masu ɗaukan hoto. Sannan manzo Allah ya zo ya samu Nana Aisha jikin labulen ɗakin ta akwai hoto, da ya sa kai ya fasa, ya ce ta cire wannan, ya mata umarni ta cire. Ya gani a jikin fulanta nan ma ya sa a fitar. To wannan a shari'ar musulunci tsakanin hoto, hoto bai da asali a shari'a. Hoton da muke ɗauka mu ma a da wanda ake sawa jikin stika na karatunmu, wallahi tun da wani bawan Allah a da ina da fahimta na tasahuli na sassauci akan hoto, amma na yi taraju'i akan sa, na yi taraju'i akai. Ina da fahimta da akan cewa hoton da da saka jikin cassette na a sayar domin a gane, ni ina da tasahuli akan wannan a da, amma yanzu na yi taraju'i akai, ba na tare da wannan fahimta. Da ina da fahimtar ɗaukan hoto wallahi, amma yanzu ba na da fahimtar sa. Da ina da fahimtar a ɗauki hoto na a saka akan platform, a ɗauki hoto na a saka a sitika, da duk ina da wannan fahimta, amma yanzu ba ni tare da shi, ba ni tare da wannan fahimta. Dalili, saboda tun da wani bawan Allah ya taɓa kira na yake mun magana kan cewa wasu suna kafa musu dalili a ƙauyensu akan cewa idan ana magana akan hoto sai ai ga su malam wane ma da hotunan su akan kaza, su ma ana yadawa. Ta kai ma matakin ɗaukan wannan hoton ya kai matakin ana ɗaukan hoton ɗan bid'a da malamin ahlus sunna. Wannan dalilin ya saka ni kaina ne taraji akan maganar ɗaukan hoto. Yanzu da wanda ya san ni, idan na je waje nakan iya tsayawa mu ɗauki hoto da kai, amma daga baya na bari, wallahi bana yi. Yanzu ko da ka nitse a ƙasa ba zan bari ka ɗauki hoto na ba, ba zan bari ka ɗauki hoto na ba. Yawa, fahimta ta ce a da, amma yanzu na yi taraji akan ta, bana kai. Da irin fahimtan su Dr. Sani, irin fahimtan su Professor Isa Ali Pantami ita ce fahimta ta.
Amma yanzu bana tare da fahimta saboda mafsada da barnan da na gani a cikinsa. Mafsada da barnan da na gani a ciki. Wannan ita ce matsayata akan hoto. Hoto haramun ne. Ni yanzu bana ɗaukan hoto, ban yadda a sa hoto na a jikin sitika ba. Da da nake sa, da da muke umarni masu midiyan mu su ɗauki hoton mu su saka a jikin sitika, saboda mutanen mu da ba sa iya karatu, in sun ga hoton ka kawai a jikin sitika na abin karatun ka, sun san malam wane ne. Shi ba zai iya ganin abu ya karanta haka ba. Dalili na kenan da ya saka. Idan yana bincike a platform ɗinka, ba zai gane platform ɗin ba, ba zai gane ba wa cewa, saboda bai iya karatu ya gane wannan a'a Sheikh Jamil ba ne, a'a wannan Sheikh Aliyu ba ne, wannan Sheikh Albani Atanshawi ba ne, sai ya ga hotonka akai, saboda shi bai iya karatu da rubutu ba, ummi ne. Wannan dalilin yasa da nake da tasahuli ni akan hoto, amma duk wannan na yi tarajuyi akan sa, kuma na cire hoton platform ɗina, na cire. Kuma ni yanzu bana sa hoto a jikin abin nan ɗina, in ba hoto da ya kama na lalura ba, passport ko wani abu makamancin haka ba, bana mu'amala da hoto ni yanzu, kuma ba za ka ɗauki hoto na ba. Yawa, mu zauna, idan na kai maka ziyara, muka yi magana, muka kirayi, muka tunatar da al'umma, a yi bidiyo a yada wa al'umma su karu. Yawa, mafsadan da take jikin bidiyo bata kai na hoto ba barna ba, saboda hoto ya zamo sharri a tsakanin al'umma, ya zama fitina, ya zama bala'i. To amma matsayin da nake da shi ni, wannan istinbadin ban san ta ina ya samo shi ba. Kiyas ne ma alfawarik. Hoto, Allah ya tsine masu ɗaukan hoto, Allah ya tsine masu ɗaukan hoto, kuma shine farko abin da aka fara bautan wani Allah da shi. Yawa, to amma a ce da mutum ya ɗauki laifin mai ɗaukan hoto ya fi laifin mazinaci, ba san ta ina ciro wannan istinbadin ba. Me dalili? Manzo Allah ya faɗa: la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Ba wani mazinaci da dai zina lokacin da mumini. Ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ɗaukan hoto hanawa akai, wancan cewa akai kar a kusanta, kar ka kusanta ko kusanta kar kai. Wanda ya ɗauki hoto, manzo Allah sallallahu bai ce a sare wuyansa ba in ya taba aure, bai ce a yi rajam ɗinsa ba, bai ce a masa bulala 80 saboda ya ɗauki hoto ba. Amma duk wanda ya yi zina shine azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah. Ko tausayin su Allah ya ce kar ku ji, wanda suka mene, wanda suka yi zina, kada ku ji tausayin su. To amma Allah bai ce wanda ya ɗauki hoto kar ka ji tausayin sa ba. Iyaka kawai hoto haramun ne, hoto haramun ne. Amma ni ban ga yadda da ɗauko kiyasin hoto a sashi akan maganar zina ba, saboda zina sabon Allah ne wanda aka sanya hududi a kansa, amma ba hududi haddin min hududillah akan wato ainihin ɗaukan hoto. Iyaka kawai idan da hoto a gidanka bisa ganganci, hoto ba na lalura ba, na jikin kuɗi ba, ba na passport ba, ba na abin da ya shafi wato ainihin wani abu ba wanda ya zama la mahalata fihi, ba na lalura ba, to wannan manzo Allah ya ce la yadkhulul malaika baitan fihi kalbun wala sura. Malaiku ba sa shiga gidan da ya kasance akwai hoto ko kuma akwai kare. Na san wannan. Amma mazinaci hukuncin kisa aka yanke masa idan ya taba aure. Yawa, me hukuncin da aka yanke ma mai hoto a nan duniya daga cikin haddi? Ni ban ga wannan kiyasin ba, ban gani ba, kuma ba zan yi imani da shi ba. Abin da na imani da shi shine hoto haramun ne kuma ba shi halatta a ɗauka. Amma maganan zina ta fi hoto, wannan kuma ni ban ga dalilin da zai san yadda da wannan ba, saboda akwai haddi akan zina. Idan mutum ya taba aure, الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Yawa, idan mutum ya taba zina, ya taba yayi zina, ya taba yayi aure, yayi zina, a jefe shi. Yawa, amma maganan cewa idan mutum ya ɗauki hoto laifinsa ya fi laifin wanda ya yi zina, wannan kuma lamari ne wanda tafnidinsa da tasnifinsa sai a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Abin da nake da shi da aƙidata shine hoto haramun ne, ita ce mafahimta ta, kuma fahimtar da nake kai yanzu kenan. Ba wanda zai ɗauke ni a hoto yanzu. A da na zauna akan wancan fahimtar, yanzu na jima matar tarajuyi akan ta, na jima tarajuyi akai. Kuma dalilan da ya saka muke yin ɗauka ko a da mu saka a sitika, saboda mutanen da ba sa iya karatu da rubutu ne. Kuma daga baya mun fahimci akwai barna a cikin haka, nan ma mun bari, muka kuma muna sa kawai hoton littafi, littafin da muke karatu a jiki shi za mu in ka danna ka ji sauti ka gane shine wanda muka yi a baya. Allah ya yafe mana, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kullu ibn adam al-khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Da wannan ya saka matsayata da matafiyata akan Muhammad bin Muhammad shine ni ina da saɓani da shi, kuma ina da fahimtar cewa abubuwan da yake tafiya a kansu akwai kurakurai na manhajin Ahlus Sunna, ya dawo ya gyara su. Idan ba haka ba, Ba ma kira zuwa ga wani ɗalibi na Ahlus Sunna ya je rudu da shi. Ka tsaya malaman Ahlus Sunna su isar maka, ka ɗauki ilimi a wajensu, yawa, ka ajiye shi a gefe. Dan wajibi ne ka duba ka ga wanda ka ɗauki ilimi a kansa, a wajensa. Wannan wajibi ne a kanka. Ina fatan Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya samu wanye lafiya. Ga kuma sannan a ƙarshe muna roƙonsa da idan sako ya kai masa, saboda ni dai na kira shi alal ƙasar ta kasira so da yawa tun daga shekaran jiya wancan har zuwa jiya, kuma ban same shi ba, kuma nan ban baya shiga. To idan sako ya kai masa, abin da yan bid'a suka yanke suka yi yawo da shi, wanda da a kan haka yasa ya zamo major topic ɗina da zan yi magana a kai, daga baya na samu full karatun, na gane cewa ashe an yanke maganansa ne. Wannan muna neman afuwansa akan haka, muna neman afuwansa akan haka. Mun shiga cikin hakkinsa na maganganun da ba mu gama tantancewa ba, muna neman afuwansa akan wannan. Amma wanda muka tantance, wallahi muna nan tama akai. Yadda kake hawa kan malaman suna, da yadda ka fahimci sunna, da yadda kake ɗaukan gwamnoninmu da reps ɗinmu, wannan ba mu tare da kai a wannan fahimtar, kuma ka dawo kan manhajin Ahlus Sunna akai. Amma sharrin da aka maka, kazafin da aka maka, kagen da aka maka, yanke magananka da aka yi, aka zo aka ce ka zagi Sheikh Jafar, ka zagi Albani, wannan ba maka adalci ba. Idan mun shiga hakkin kakan wannan, munan ma muna neman yafi, aka yafe mana. Kowa mai laifi ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah Madaukakin Sarki ya samu dace. Wannan shine saƙon da muke so ya kai maka. Amma ka sani lalle gaskiya muna dabda jan layi dangane da tafiya a tsakanin mu da kai, musamman akan irin tsare-tsare da tafiyarka da kake yi akan manhajin Ahlus Sunna. Ka gyara domin mu gudu tare mu tsira tare, mu haɗu mu daga wannan sunan ta kai zuwa gaba. Shine fatan mu. Ba ka ci gaba da tafiya akan barna ba, ka ci gaba da tafiya akan kuskure ba. Allah ya baka ikon gyarawa, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عنده بالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan zaman farko kenan. Idan mun ji wa in uttum udna insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.